Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Sannu da dawowa.
Yawwa.
Ka dawo lafiya, ya hanya?
Alhamdulillah.
Sannu da dawowa.
Ya kike?
Lafiya ƙalau.
Kin yi kyau sosai.
Ah. Kai ma kaga yadda ka min kyau, yadda ka san ba daga cikin gidan nan ka fita ba.
Gaskiya ne. Kai. Na gode Allah.
Yanzu dai ka samu guri ka zauna.
Okay. Madalla.
Yanzu me kake so na yi ma? Gaskiya you look so tired. Ka gaji sosai.
Ke dai bari, na gaji sosai, dan ma dai kawai dai na zo na ganki ne. Shine kawai sauƙin.
Yanzu dai me kake so in fara kawo maka?
So, as usual. Amma dai fara kai jaka tukuna gida.
Shikenan, bari in fito. Gaskiya na ji daɗi da ka dawo wallahi.
Mata ta gari duniya ce.
Mene ya faru? Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, la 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 la. Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce. Shi mallakar miji ba sai da
Na ga kayi relax kamar kana so ka wani huta da kyau. Kamata ya ka tashi fa, gaskiya akwai aikace aikace a gidan nan. Guess what? Baƙuwa na yi. Wallahi kai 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 kai. Wasu baƙin ko gaba ɗaya ba su san yaya irin suke ake irin renon yara ba. Kaga cikin ban ɗakin mu da cikin ɗaki? Kaga yadda yaron nan ya kacce kacce da toilet ɗin nan, ko ina kashi?
Tuno ce irin iskan mata ce kawai za ta zo da yaro ta san yana guda ta zo ta kashi, kuma ni kike magana ni zan zo in gyara kashin yaro? Me rana da ni da yaro ya zo ya kashi a gidanki?
Ban gane me kake nufi ba. Ni zan je in wanke bayan ga content ɗin da muka yi yanzu nan, editing zan zauna yi in tukuna in samu na posting anjima?
A'a Shafatu, kina fa da aiki a gidan nan kuma gandare ne da ni, kuma ni zan shiga in gyara kashin
Yanzu wannan wayar da kake ganin ta kanta na rawan nan tana girki. Girki fa take mana fa wanda zan ci zaka ci. Shine zan ce mata ta bar abin da take ta shiga ban ɗaki? Wanne za mu ji? Ƙazanta fa za fa mu ci kenan. Ga abinci ga kashi. A wallahi kai za ka yi.
Haba Shafatu, ai ko kika kashi bai kamata ki ce ni ne zan je in gyara ba, balantana yaro da dan bakuwa kuma a ce ni zan gyara kashin yaro na bakuwa.
Wallahi kai za ka yi.
Gaskiya fa ba zai yi ba, ni ba zan jure irin wannan abin ba. Iya bidiyon da na yi ya isa kuma ku wankin kashi kuma ni zan miki wankin kashi?
Wallahi sai kai. Idan baka wanke ban ɗakin nan ka wanke kashin nan ka yi gyare-gyaren nan ba, wa zai yi? Wa zai yi?
Ke Shafa'atu, magana ta gaskiya, iya abin da kike da buƙata ne miki na yi. Magana ce na tsaya na yi nuna cewar muna zaman lafiya, ana soyayya, ana abin nan, ko kin gama rikodin kuma kin ɗauki wannan kuma shikenan, kuma sai ki kuma saka nuna aiki na daban. Shi ma aikin sai dai in kin yarda, shi ma in zan yi aikin gyaran kashin zaki ɗauka shi ma ki saka a social media ki ce shi ma an ne miki wankin kashin yara.
Ka daina min hayaniya. Ni nake ci da kai, nake sha da kai. Ka daina min hayaniya. Duk abincin da ka ci a gidan nan ni nake baka. Hatta suturar da ke jikinka ni na yi maka shi. To akan me? Eh, wannan shine hanyar neman kuɗin mu da ni da kai. Kuma sannan kuma ka zo dan aiki aikace aikace kuma da za kuma ka taya ni kuma ka ce mu wani da zaka tashi kana wani bubbuɗa mu wai kai namiji kai ba za ka ban aiki ba. Wallahi tallahi wai ba za ka yi aikin nan ba, kuma sai ka yi shi, sai ka wanke ban ɗakin nan.
Wai abincin da na ga ba faɗi ba nake da kaina ba, yanda kika ga dama ba kike tsakura min nake ci, wata ma ba ƙoshi nake ba, kuma iya haka kuma ba za a ƙyale ni in huta ba.
Wagga mata akwai ƙwazaba, kullum ta rinka addabar ɗan mutane cikin gida da kaji ca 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 ita ta bakin ta surutu ɗaya annan tana zuba. A'a.
Waila! Waila! Waila!
Eh.
Me yake leƙowa? Tsohuwar munafuka.
Dama wai Hajjiya na ɗan ji hayaniya na shi nan ce bari in leƙa ga mika faruwa.
Eh, tunda abin da aka kawo kenan. Munafurci abin da aka kawo kenan, ina tattaunawa da mijina amma kunnen kina kai. Kin zo kina laɓewa kina sauraron mu. Yau me kika ji muna yi?
Hajjiya, gida guda muke yanzu, in wani abu ya faru a ce ina cikin gida kuma ban kawo ɗoki ba, shi na gaggauta leƙawa.
Abin da aka kawo ki gidan nan yi kenan. Idan ni da mijina muna magana, ki dinga saurara kina ji. Na rantse da girman Allah, Huwaila. Huwaila, Huwaila, ina ɗaga miki kafa.
Yanzu ke ga Hajja ma duk na gama miki abincin ki, duk wanki wankin ki, komi na gama miki.
Eh, duk abin da na saki kin gama, kawai munafurci ya rage, shi yasa kika zo ki karasa.
Ya haƙuri, Hajja.
Munafurci ya rage, shi yasa kika zo. Kin ga wannan guntayen gulma gulman naki? Kin ga wannan guntayen gulma gulman naki, Huwaila, ya fara isa na a cikin gidan nan. Ya ishe ni, ina faɗa ina ƙarawa, ya ishe ni. Zan miki wulakanci, zaki bar gidan nan, Huwaila.
Ruha min asiri, in ki kora in tahi ina ya hankuri, ban ƙara shiga al'amarin ki daga yau.
Ki ci gaba da shiga gidan nan, ko gani zaki zai haɗe sama da ƙasarta, babu abin da ya dame ki, domin ba abin da aka kawo kenan ba. Ki fita a harkata ni da
Ko wani bala'i na gani kan in shiga al'amarin ki.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Oh, zaki ci gaba da faɗa Huwaila, idan ban ɗauki abu na buga miki akai ba ki ce ba ni bace.
Ya hankuri, Hajja.
Tsohuwar munafuka kawai. Kuma wallahi tallahi, kin ga wannan abin da kika ga ya faru? Kin ga wannan abin, idan na ji shi a bakin wani, in na ji shi a bakin wani, Huwaila, na lahira sai ya fi ki jin daɗi, kuma wallahi sai kin bar gidan nan.
Bari in ci gaba ma da aiki na. Ya hankuri.
Shikenan. Tsohuwar munafuka.
Wai misa gama ta take da bala'in ciya. Ke kowa sababi, kowa sababi. Ke ni ho ba kan wallasa nake, ina rufa miki asiri saboda ina ci na.
Me kike cewa?
Ca ni shinkafa ta kusan ta fasa. Wai.
Ina ta sallama, ina ta sallama, amma na zo na tarar da ke kina fuskar shanu.
To dole ne sai na amsa kaji? Ina da ni musulma ce, kuma ni na amsa na gamsar da kaina, Allah ya riga ya sani na amsa. To ba dole ba ne sai ka ji ai.
To na ga dai saboda Allah da Annabi lafiya lau fa muka rabu da ke. Babu laifin tsaye, babu na zaune. Amma kin zo inda kike shiga ba ta nan kike fita.
Lafiya lau muka rabu. Ba laifin tsaye ba na zaune. Hakkin wane ne yi wa yaron nan kintsi kafin in fita?
Mijinta ce.
Sai kuma aka ce ka ɗauki yaron nan ka shirya shi, amma ka ki sa mai famfas. Sai da na ɗauki kafa na fita na bar cikin gidan nan, na je gidan kunya, aka shirya min liyafa ta gani ta faɗa, aka yi min tara ta ban girma. Maganar Allah, amma ka sa ɗan nan ya tozarta ni, ya kima min uban kashi. Ni gashi ba iya aikin gyaran kashin ɗanai ba. Maganar Allah, ka yi daidai, kai dole burinka sai ka tozarta ni.
Amma saboda Allah ke ma fa da laifi saboda Allah. A zalzala fa kika dinga yi, zaki tafi, zaki tafi. Kuma da za a tafi nan baki duba yaran nan kin ga cewa an sa masa famfas ɗin nan ko ba a sa masa ba. Ai kin ga da sai a sa masa.
Oh, ana sauri. Ai, ana sauri, ba ka mantawa da in ɗora tukunya in cika maka babban kwano ka tashe shi. Amma ni ba za ka iya ɗaukan ɗa ka sa mai famfas, ka lura da ka sa mai ko baka sa mai ba. Yanzu dan Allah dan Annabi, kalli irin uban rashin mutuncin da yaron nan ya zuba ba min a gidan mutane. Zuciyarka ta yi fari, hankalinka ya kwanta. Ka yi abin da kake so, dole in tafa ma. Eh, ka yi.
To ai kin ga ba komai, in Allah da yanzu daga yanzu dai idan za a fita, kafin a fita zan dinga cikin ɗinsa in tabbatar cewa an yi masa ɗamara tukuna.
Idan har ba za ka dinga dubawa ka sa wa ɗa famfas ko baka sa mai ba, to ko zai daɗe yana kima kashi, za ka daɗe kana aikinsa wallahi. Na rantse da Allah babu wanda ya isa in zauna in sa hannuna a kashi in dinga wanke shi, wallahi tallahi sai dai kai. Ina ɗana yake?
Waye?
Shi ɗan ina ka je ka baro min shi?
Ai da ne matsarkin ma kai ina kake ne? Ina kai?
Wai yana cikin banɗaki kake nufin? Salon ka sa shi magana da na ciki? To yayi. Za ka zo ka dakatar da ni, za ka yi bayani ɗaya bayan ɗaya.
Mijinta ce. Shi mallakar miji ba sai da malami ba, ba sai da boka mai tsubbu ko kaɗan ba. Tsantsa ta so ƙauna ce ta ba da riba, da kyautata wa miji kana ai biyayya. To da kin yi hakan
Dan Allah dan Annabi Ayuba, ka saki ranka.
Kuma kike so zai miki ba Duk ƙudirinki ba zai juya musu baya.
Ta yaya zan saki raina? Ai dama ban riƙe ba.
Allah ya baka haƙuri. Ni dan Allah da Annabi ka dawo daidai.
Kin ga ba fa zan yi ba, magana ta gaskiya ba zan iya wankin kashi ba.
Ni ba haka muka yi da ke ba. Ke da kanki kin sani tun kafin aure na da ke kin san cewa ni mutum ne ni mai tsafta. Kwata kwata ni ba ni da alaka da harkar kyankyami. Gaskiyar magana ni ina da kyankyami, ba zan iya jurewa ba. Akan me ni zan riga aikin kashi? Ni ba zan iya wannan ba. Yanzu tsakanin ki da Allah, iya abin da nake ƙoƙari nake nuna da gaske ake wannan harkar content din, ina laifi? Kuma sai kuma kin haɗa min da wani abu na daban. Gaskiya na siƙe, ba zan iya ba.
Mai da wukar. Yanzu zan mahoyila magana. Wanke ban ɗakin da gidan gaba ɗaya komai ma za ta yi. Ba za ka yi kuma komai ba. Hankalinka ya kwanta? Sai dai kuma ni ma ina da wata buƙata guda ɗaya. Video live za ka fita za mu je mu yi. Saboda audience ɗinmu. Na yi posting, posting ɗin ya ƙi tafiya, ya baya yi, bidiyon ya ƙi gudu. So dole ne sai mun ɗan hau live tukuna zai ɗan tafi trending.
A ƙarya ba? To saman nake yi? In kina so da gaske mutane su ganna a walwala, ki walwala ni mana, in samu walwalan mana a gurinki. Ba fa samu nake ba, kin sani. Da fa an gama shooting fa shikenan fa na shiga uku. Duk wani abu da zaki mana tara mun gajiya kin sani.
Ina kawo muka kana janyewa, ina kawo muka kana janyewa. Ina bidiyon da muka yi kwana 4 da suka wuce? Ka duba a ka gani? Wallahi yayi clocking miliyan 1. Miliyan 1 views. Kaga comment, Alhaji haka ka iya acting? Mata suna ta miji na gari, namiji na gari, kaza kaza. In ka fita ya kake gani? Ya kake gani ana rushing ɗinka? Saboda ana ganin ka a platforms ɗina. Ko ina kana nan.
Miji na gari. Suna ta yabo na ba san mijinta ce ba ne. Kin ga ni yanzu haka yunwa nake ji, kuma so ke ki nuna na a matsayin wanda na koshi, kuma bayan kin san ke kanki ban koshi ba. Ga abinci a kicin amma an ƙi zuwa min ci, so ke kawai in ɗaukar miki bidiyo.
A'a, ka koshin da oh to a zahiri baka koshin ba, amma kuma shi kyamara ai babu ruwan shi da maganar wannan, baya nuna mutumin da yake jin yunwa ko wanda baya jin yunwa.
Amma ya san na ji ko?
Ba komai, huwa ta kusa gama abinci.
Zan ci abincin?
Za a ci. Abin da ka sani sai ci. Ka zo mu ci. Haba abokin neman kuɗi. Ah.
Ya zan yi?
To yanzu ka zo mu ci.
Shikenan, shirye kamar zan fito yanzu.
To shikenan. Huwaila. Ki zuba masa abinci kaɗan.
Na fara gajiya, ni ba ni ne da kwantan ɗin ba, ke da kwantan ne, amma kullum ana tsararra ana a duniya da mutane sun gana a su riƙa ce min kai da can mata ba a san nan mijinta ce ba.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Gani nan.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna.
Yawwa, assalamu alaikum yan uwana mata. Kamar dai da kuka sani, ni ce taku Shafa'atu ta Ayuba. Yau ina da wani magana da nake so za mu tattauna da ku. Kun dai san irin soyayya da ke tsakanina da Ayuba. Ba na son wani abu ya dame shi, shi ma kuma baya son wani abu ya dame mu. Kuma kun shaida haka. Yanzu bayan ya dawo gida, ya zo ya ci ya ƙoshi ya cika cikin shi dam. Wasu ya fara ce min wai zai tafi gym, cikin shi yayi nauyi ko wani abu. Ni kuma gaskiya ba na so yayi nisa da ni. Yanzu ku bani shawara. Yanzu ku ban shawara. In bar Ayuba ya fita ko kuma Ayuba ya zauna da Shafa'atu?
Wallahi aure duniya ne.
Mijinta ce, ya aka yi? Mijinta ce, mene ya faru? Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Wai kai Nuri, me yake damun ka ne? Ka zo ka shigo layi kana ta kwalle ihu, kana hauka. Wani ma in ya zo wucewa sai ya ɗauka mahaukaci ne kai. Haba Nuri.
Wato kun shafin Shafa da ɗan aljanna na shiga. Dan Allah kalli, zo ga yadda ake soyayya, kalli. Kai ya ka gani.
In ga me? In ga takaici da bakin ciki? Kafa ka manta cewa wannan abin da kake kallo a waya, Shafa da ɗan aljannan nan, bai zama lalle kai in ka auri matar taimaka soyayyar da wannan za ta yi maka ba.
Ka faɗa alkhairi ko kai shiru, me yasa kake da mummunan baki ne ke bi? Kai kullum ba za ka faɗa alheri ba kenan.
Bari in baka shawara, ka dawo ka ci gaba da harkar business kasuwancinka.
Ina ga anan zai fi maka in Allah ya kawo kuɗi, kaga sai a yi maka soyayyar da ake maka irin wannan ta waya. Amma wallahi in dai ba haka ba, kana kallon wannan matar da kake ganin ta shafan nan, in dai ba a ce inda a ce irin ka ne mai zaman loko, zaman unguwa, ba shi da kuɗi, wallahi ba za ta mai soyayyar da take mai ba.
Kanka ake jiyo, mahaukaci ya faɗa rijiya.
Yanzu dai shawarar da na baka dai ba ta yi ba kenan ko?
Ka ji da shi.
Shikenan, Allah ya baka sa'a, sai ka je kai ta yi.
Ah, ga ɗan aljannan maza nan ya fito.
To, ya kamata ta in fita. Shafatu.
Baby.
Na fito dan Allah. A bani dama in dan fita mana.
Ina za ka je? Kai ka san ba na iya rayuwa ko na sakan ɗaya idan baka cikin gidan nan.
Shafatu, ni kaina kin san lokacin dawowa ta gida bai ba, amma saboda in zo in ga kyakkyawar fuskar nan taki shi sa kawai na dawo.
Kun dai ji abin da nake faɗa ko? Yanzu ɗin ma ya fito amma yana ƙara insisting zai fita. Me kuka gani? In bar Ayuba ya fita ko kuma Ayuba ya zauna da ni?
To, tunda kina tare da su, ku ba ta dama da Allah, ku ce ta dan bani dama in dan fita ko ya ai zan da gidan ko?
Ni ba na son ka fita tun da ka riga ka gama ka ci abinci ka yi waye ni.
To kin sani in na fita ai ba wani daɗewa zan ba. Ni kai san matsala ta ɗaya ce ba na abu ba. Yunwa kawai nake ji, da na ci abinci ma kawai zan dawo.
Me haka? Me haka? Wannan wani irin gidadanci ne don girman Allah. Mun riga mun gama yin magana da kai, gashi gashi. Wai me yasa baka gane wai bambancin live da video? Live fa na kunna fa. Duk abin da kake faɗa fa ana ganin mu fa.
To ni na manta, ni kin san matsala ta, ni gaskiyar magana ni ban iya ƙarya ba, ni ba saba ne ba. Ni ina jin yunwa fa ni fa sai na faɗa.
Dan girman Allah Ayuba, ka daina maganan kana jin yunwa. Kai yaro ƙarami ne, ba kai baka san yadda ake riƙe yunwa ba. Ba za ka iya riƙe yunwa na wajen awa 9 ba. Rike yunwa gaba ɗaya na awa 9 har wani abu ne?
Azumi nake yi da zan dinga riƙe yunwa har awa 9? Magana ta gaskiya ni ba zan iya juriya ba, na kuma gaya miki in kin bani na ci na ƙoshi duk da ba samu wannan matsalar ba.
Na ce baka za a ka abincin da yanzu, to ka gaya min wa'annan yan life ɗin da ka ci min mutunci yanzu nan ya za a yi, ta ya za a yi su ji cewa kana maganar cewa wai kana jin yunwa?
Ni na manta gaskiya ni.
To yanzu to shike. Yanzu dan girman Allah ka bata min bidiyo, yanzu dan Allah ka gaya min ya kake so in yi.
Shikenan, sai ki san me za ki gaya musu, ni wai ita ina.
Dawo, zo zo. Ka ce musu ƙarya kake.
To ina zabarin dan kurkura bakin gano baki na bushe ko dan mai ne in shafa saboda su gane. Assalamu alaikum. Waina. Ya ba labarin abinci?
Shinkafa na gaba, ban yi miya ba.
Babu mai a gida?
Akwai.
Ke ni zuba mun ko da mai ne ba ya ji?
Akwai shi ma.
Zuba mun da Allah ne, zuba mun ci. Salamu alaikum. Salmanu.
Ayuba.
Ya akai?
Kai nake jira fa tun ɗazu, ya haka?
Ai zan zo.
A ban gane kana zuwa ba, kana zuwa kake ce mun kai matsala ta da kai kenan, ba a taɓa haɗa sabga da kai sai ka ɓata wa mutane lokaci. Ka san mutanen nan ba jira suke ba, lokaci yana tafiya kuma ina ta jiran ka kana ce mun sai in jira ka.
Ka jira ni dan Allah.
Kaga dan Allah ni ka daina wahal da ni, ka faɗa min gaskiya. To me kake jira? Ha? Kaga Ayuba, za ka je sabgan nan ko ba za ka je ba?
Ba ce maka ne ba zan zo ba, zan zo. Ka jira ni zan zo Allah ya da ni.
To ka taho mana a.
Ni kawai na san me nake ciki, kai dai ka bari ai zan zo ne.
Ya faru mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, la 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 la, mijinta ce.
Ayuba mijinta ce. Na san yana ɗan yana jiran umarni. Kawai kai ba ka da kataɓus ka zama haba haba.
An saka ma?
Awo.
Kika ce babu kuma.
Awo. Ina sa.
To ni ce ki ce wanda akwai kin saka.
Ka san Hausa.
To.
Alhaji sai hankuri fa. Matar ta wallahi kullum cikin wahala.
Kuma tana miki ko?
Sai da mu ci gaba da hankuri daga ni har kai. Na ce abincin ya yi daɗi.
A yayi daɗi sosai wallahi.
Allah sarki.
Kin yi ƙoƙari. Yanzu ko ba daɗi ma daɗin sa zan ci tunda yunwa nake ji.
Ai, kullum cikin haɗa. Ai to sai ka ba ni yadda ta ka azzaba ta ka addaba ka tana gwada ma wahala.
A ce ina gidana abinci sai in ci shi a tsaye a cikin ɗakin girki. A zaunar da ni a kan kujera in ci abinci na a mutunci ba ni da dama haka.
Sai hankuri, mu ci gaba da yan hankuri. Matar dai Alhaji dai. Sai kai ka bar zama da yunwa ko dafa wani abu na sai in ɗora yi.
Fuwaila. Ni kin gani nan? Manta da cewa ni mai gidan nan ne. In kika san kin gama abinci ko da ƴan wasu dabaru, ki riƙa sanar da ni. Ki mun iya sigina daga gefe. Ina nufin ki mun alamu. In na ga haka kawai zan san yadda zan yi na riƙa samun na ci ba zan jira na iskanci ba.
Ka dai ƙasa ƙasa kar ta ji ka kasan kazzaba ba da babban matata.
Haka ne.
Ayuba, wai me kake a cikin har yanzu nan?
Gani nan! Kin ji su ko?
Eh. Wayyo.
Waila.
Turan kai daɗe. Kawo a aji.
Ai dai na ci ko?
Eh, ka ci. Ni ma bari in ci inda ya ci. Na ci inda mijinta ya ci.
Abin da ka sani kenan ci.
In ban yi ba wai ta yaya zan samu nutsuwa in yi miki abin da kike da buƙata? Ko ba haka ba?
To goge bakinka.
Me yayi?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke fa kika ce na ƙoshi. To idan ban ƙoshi ba ta ina zan samu kuzari da zan yi bayani? Ha?
Yanzu dai. Tabbatar ka gaya musu abin da ka faɗa ba haka yake ba.
To in sha ruwa tukuna?
Kai, inna lillahi, wani irin sai ka sha ruwa don Allah, ana ganin kundinka ne balantana a gane cewa akwai kishi a ciki.
Mijinta ce, mijinta ce.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu shi wannan kuma da kake na menene?
To ya na ci abinci ba zan suɗe bakina ba ko in iya ban in sha ruwa. To na suɗe bakina kuma kima zai zama laifi?
To goge bakin.
To kika ce in goge gashi ko goge nake ko? Na goge na ji ba dole in suɗe na ci ba kuma?
To yanzu dai kaga za mu yi bidiyo. Shi na menene? Na menene sai ka zo min da aji a cikin midiya na me?
Sai ki bari in gama tan ɗaya.
Ba komai, ba komai. Kaddara ta ce ta zo da haka nan, ni ne ni dai ni sai na aure ka. Yanzu da ɗan birni na aura da yana bani haɗin kai, duk wani abubuwan da ba zai faru ba.
Shafatu, ki sake ni mana.
Na'am.
Ba shi kenan ba? Ki huta? Ha? Tunda ki kika aure ni sai ki sake ni.
Dama mace na saki ne?
Ha to yi gaskiya magana kin aure ni? Ha? Ya haka? Ina abin nan kuma kina sanin sai na fita daga mood.
Dawo mu ɗinka, dawo mu ɗinka, dawo. Ka dawo mu to gama.
Sai ki bari in suɗe bakina.
La hawla wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Allah ka raba mu da neman abu a gurin ƙananan mutane wallahi. Ina neman alfarmar ka tun ɗazu ina fama, ina neman ka taimake ni. Kwantin ɗin nan ya samu ya tafi amma kana neman ka zubar min da mutunci. Ya haƙuri, ya haƙuri, ya haƙuri. Dan Allah ka yi haƙuri, ban san lokaci ya wuce ne su gane abin da ka faɗa ɗazun nan ba gaskiya ba ne. Ya haƙuri.
Shikenan yanzu nake sai.
Yauwa, yanzu Allah ce musu za ka yi.
Na gama.
Shi ba za ka daina ba?
Na gama.
To, ina so ka gane su gane cewa abin da muka yi ɗazun na wataƙila a ka nuna wasu.
Yanzu kin fara rikodin ɗin ko kuwa?
A'a, ban fara ba.
To, to.
Idan na fara kuma kaga na gaya musu me ke faruwa kenan.
To, to shikenan mu je zuwa.
Ina tsora ka ne kar ka sake min ɗazu sai da na gama maka bayani daga farko zuwa ƙarshe ka zo ka lalata min ka ce musu kana jin yunwa.
Ina jin. Shikenan mu je zuwa yanzu.
Hai, to fa ga ɗan autan maza.
Ga kyakkyawar matata. Eh. Wai na ce muku ɗazun na jin yunwa. Kun san yunwar da nake ji kuwa? Yunwar ganin ta nake nufi. Abin da ya sa na ce muku haka irin ina nufin wai idan na fita da na ce ku bani dama in fita. To idan na fita wai zan ƙara jin ina jin ƙishirwa da yunwar in da in sake ganin ta. Kun ga sai in sake dawowa. Amma idan na zauna a gida kun ga ai na ci na ƙoshi kenan ko tun daga shi na tare da ita. An fahimce ni?
To dai kun ji abin da ya faru domin na san akwai masu canza abu.
Ina sanar nake mata haka.
Kun dai ji me ya faru. Ni da Ayuba mutuka raba. Da abin da kuke gani a platforms ɗinku da muke ɗorawa mu Mu a wajen mu haka abin mu yake, haka muke tafiyar da rayuwar mu.
Eh eh eh.
Ka ce musu in ba ni ba sai rijiya.
Kun ji tunda na ce muku shirwarta nake yi, don haka zan sake zabura yanzu fita. Zan je ina saboda in ji yunwa sai in sake da assalamu alaikum.
Ayuba, Ayuba, Ayuba. Kai. Shikenan, to yanzu ka san me babe? Da Allah ka dan harhaɗa kayayyakin nan, bari in zo. Bari in je in yi attending Ayuba in dawo. In zo mu zauna mu sha hira da ku. Minti ɗaya. Lillahi wa inna ilaihi raji'un, la haula wala quwwata illa. Anya ba daina kwantan ɗin nan zan yi da mutumin nan ba kuwa. Amma kuma idan na daina ba za su kalla ba. Sun riga sun gane yadda na yi introducing din shi. Ayuba! Hai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan. Ba komai, kowa da kaddararsa. Ni kuma tawa ce nan. Wannan ita ce kaddara ta Ayuba. Dan neman kuɗin da muke a midiya shi ma yana mun bakin ciki.
Mijinta ce, mijinta ce.
Ne? Masha Allah, sai da kai madugu nawa. Irin wannan ƙoƙari haka sai lailaye mun guri kake kana gyare shi.
Ai abin ne, gashi ne dai ana ta dai.
Ka san Allah, haka da na je gidan Shafa na ga gidan nan taɗal taɗal, lalai lalai, ta gyara nan, ta wanke nan, ta goge nan, kai yanda ka san zaka yada loma tuwo ka ɗauka ka ci. Ba fa ta barin tsinke ya gifta ta baki ta gabanta sai ta gyara sai ta ɗauke shi. Haka nake son gidana. Ita da gidanta ma bai kai nawa kyau ba, mijinta bai kai nawa wadata ba take wannan gyaran, ballantana ni a gidan nan. Ai haka za a yi.
Alhamdulillah Zinaru. Na ji daɗi wallahi da kika faɗa haka. Na gode wa Allah tunda dai kin ga kin je kin yi course. To kin ga alhamdulillah abin ya zo da sauƙi. Sai ki zo kin ga yanda kika ga tana yi, kin ga kima sai ki aiwatar.
Ni zan yi ko kai za ka yi?
Ki yi mana, baki kika je kika gano ba?
Ce maka aka yi na je in gani ne don na zo na yi? Wai dan Allah me yasa maza ba ku da tausayi ne? Ya za a yi in ciki in goyo, sannan a raini ɗan, sannan kuma in zo maka aikin tsakar gida? Haba dan Allah. Kai kanka aka ce ka sa a ma'auni ai ka taimaka. Ai wannan aikin da na je na gani ya burge ni, na gano ne don in zo in ɗora ka akai ka dinga yi.
To shikenan. Abin da nake so da ke, tunda dai din ni ba zan je in gano ba. To kawai kin ga alhamdulillah tunda akwai wadata. Ya kamata kawai a samu 'yan aiki ba ma ɗaya ba ƙwaya biyu, ni sai in dinga biya ai.
Yar A ina?
aiki. A gidana.
Hey. Wannan dai tatsuniya kake yi ka gama in ce ƙurin ƙus. Ni zan kawo 'yar aiki a cikin gidana? Ce maka ne da na je na ga ita ma tana da 'yar aiki? Ko ita da na je na ga gidan ya burge ni ba 'yar aiki ce take yi ba. Don haka yanzu ma a nan gidan kai ne za ka yi. Wai tsaya, za ka yi ne ko kuma ba za ka yi ba?
Hmm?
Eh, za ka yi ne ko ba za ka yi ba?
Zan yi.
Sai a ci gaba da yi. Ni zan ɗauko 'yar aiki, tana tafiya kana binta da kallo, hauka nake. Tana tafiya tana juyi kana binta da kallo. A ci gaba da shara da goge-goge.
Ɗan rangwamen gata ai sai a samu.
Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce.
Salman, ai na ƙaraso.
Ai ni na gama yin fushi, kawai fitowa ne zan tafi. Haba.
Ni Salmanu ba ka min uzuri, kai ba ka gane dalili. Tun da ka ganna aka a kwana ina ta yaki, ai ka san akwai dalili.
Wani irin uzuri zan ma? Kawai shi kenan saboda ka sami yarinya ta saka a gaba tana ta ma fari, sai ka je ka miƙe kafa ka bar ni nan duk jama'a an ɗaɗe an bar ni ina jira.
Me ne wani fari? A baki take min ba fari ba. Kai baka gane, kai baka san don garin ba tunda ka ji ina ta ce maka gani nan gani nan, sanda kake kira na ma ina cikin ɗakin girki.
A ban gane ɗakin girki, me ya haɗa kan ɗakin girki?
Wani abin ne kai ni ina ta ƙoƙari na gaya maka gashi gashi, kuma ita ina fitowa ta sake tsaye da ni a ce wannan a ce wannan aiwa aiwa da sauransu.
Wannan fa duk alaye ne. Kawai kana can soyayya ta yi daɗi ni ka shanya ni. Tuntuni da yanzu mun je mun yi abin da za mu yi.
Na ga dai gaisuwa ba ta riba. In shi nan da shekara ɗaya muka je ba matsala ba ne. Yanzu dai baka kira zo ba zuwa za mu yi gaba ɗaya.
To wai me matsalar ne? Me yake riƙe ka a gidan nan? Ya kamata in
Matsaloli kaca kaca ni kawai yanzu ina ragowa abokan tafiya.
Duk ba sun tafi, ni kaɗai saboda kai na tsaya jira.
To ai ni na zaci meeting point aka canza da na ga ban gansu a nan ba.
Wani meeting point? Za a yi ta jiran mu ne? Me matsala ko da matsala a gidan ne?
A'a, mu je ai za akwai matsaloli rututu kuwa.
Rututu zan mu je mun hanya zan gaya maka. Mu je.
A hanya cikin jama'a kuma mun haɗu da su, ai ka gaya min tun yanzu, in ta magancewa ce a magance.
Mu je mu dawo sai mu zauna mu magana nan a natse, za ka fahimci abin da yake wa dan yanzu kai na ga a kwana kake ba fahimta ta za ka yi ba.
Gaskiya hankali
Ba za ka gane me yake faruwa ba. Yanzu dai mu je, akwai abin hawan da za mu hau mu tafi.
Ba matsala, mu je mu je.
Akwai wanda a bari in gaya maka gaskiya, ni ban da ko sisi ne. Shine dalili na shi sa bana so mu tafi a zo ana cewa gashi gashi in ka
Sai da taima taske nan ka fito. Mu je mu je ba za a rasa ba, mu je mu je.
Yanzu dai akwai da je?
Na ci na sha na ƙoshi, yanzu ko me za a yi a yi.
Yanzu za ki ga me za a yi, bakar munafuka. Yanzu za ki yi me za a yi. Yanzu ko za a yi abin da za a yi hoila. Ni za ki dinga yana wa magana kina wa habaici a cikin gidana? Ni za ki dinga wa habaici?
Hajiya, ni na faru.
To yanzu zan tabbatar miki da ni da ke wake zaman wani a cikin gidan nan. Wannan mijin nawa Ayuba, ke ce yake aure ko kuma ni yake aure?
Hajiya, na ga wai kina so na ɗan gaban goshin kina shine na baya abinci ya ce ba ki ga yadda shi.
Oh, cewa ne ki taya ni san shi. Ki taya ni san shi, munafuka?
Hajiya, ai ana zaune da ni da ke an zama abu guda, ai ƙara a bashi shi ci shi ko shi.
Okay. Huwaila, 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 zan kawo ƙarshen rashin kunya ki a gidan nan wallahi. Wallahi sai kin bar gidan nan. Hadimin Nisa'u zan kira ya canzo min wata. Ke ko wallahi sai kin koma ƙauye ku dan ba zan iya gidan nan.
Dan Allah Hajiya, ki ruwa min asiri, ban iya zaman Sokoto yanzu.
In kin tafi can ki mutu. In kin tafi can ki mutu tunda munafurcin ki ya hana ki zauna ki ci arziki. Kin fi san sana'ata a gidan nan. Kin san me nake, content creator ce ni. Amma ki zauna ban bashi abinci ba, ki bashi abinci ya kama hanya ya fita, ki gaya min da wa zan yi recording din. Da wa zan yi?
Yi hankuri Hajiya, haka ba ta ƙara faruwa. Na ga mun zama abu guda da ni da ke da shi.
Munafuka. Kuma wallahi sai ki bar gidan nan, ba ki ƙara kwana a cikin gidan nan, na faɗa miki ke.
Wa za ki kora? Kai, ya matar ga maciya amana ta ma. Kaka ki kore ni in ta ina. Ai yanzu da ni da ke da mijinki mun zama abu guda. Muna nan cikin gidan gada, duk bala'in da zan yi da shiga da hice babu inda zani na sai na yi. Kai, baki san wa huwa labar huwa miki asiri annan ina yi. Babu inda zani zan shiga in hita ba da mijinki ya gamsu da ni ba. Chas, yanzu na fara zaman gida. Kuma arziki yanzu mun ka fara dangwala ta. Ran gama yau abin ga zan dafawa. Ki ce ki koran? Ke? Kai mata ko tona min asiri ta ƙoƙarin yiwuwa. Bastin ne kashe aure. Ni kenan.
Gaskiya gaskiya Ayuba, ni ban yarda da kai ba.
Yanzu Salmanu, in ɓata lokaci ina taimaka zazzaga bayanai kuma duka ce da ni ba ma daidai ba ne ba, ƙarya ma nake maka kenan.
Yanzu Ayuba, duka duka yaushe aka yi auren nan? Yarinya ta gyara ka, kai tsaf, ka shar da kai, da haka kake? Yanzu fa da muka shiga cikin jama'a kowa ya ganka ta yake a'a an guka sha ƙarshe shar da kai.
Tunda dama mutane ba su san dawan garin ba, ai dole su ce min haka. Ni kaɗai na san a cikin azabar da nake ciki, kuma gashi kai na gaya maka, amma na gani ma kake ma ka tafi wani guri na daban. Wannan yarinyar da kake gani kake rainawa, ka ganta dai aka simi simi, ana ganin ta salin alin da ita kamar ba za a sa mata hannu a baki ta ciza ba. In ka ga yadda take addaba ta a cikin gidan nan, ni kaɗai na san halin da nake ciki. Abinci fa sai ta gana ma nake ci a cikin gidan nan, amma kuna na gana wannan sharshar ina wani shariki.
Ayuba, guda nawa take yarinyar? Duka da zaka ce tana sarrafa ka haka tiƙeƙe da kai, yarinyar da bata fi kai balla ita ba. Kawai ni abin da na fuskanta a harkar nan, dama fa can da ƙyar muka lallaba ka kai auren nan. Ni ban sani ba ma ko aljanu ne suka aure ka. Kake so yanzu ka je ka turguɗe auren ka dawo da. Dan Allah dan Annabi ka lallaba auren nan, shi aure lallabawa ake. Yarinya mutuniyar kirki tana kula da kai abin nan, amma kawai ka zo kana ƙorafi.
To gaskiya ne, tunda na lura kai ba za ka fahimce ni ba. To abin da za a yi, zan gaya uwata, zan je in gaya mata ga halin da nake ciki, ta za ta iya fahimta ta, tunda kai ba za ka gane ni ba.
Ayuba, me za ka gaya umma?
Ga mata halin da nake ciki man, tunda kai ka yadda.
Yanzu kai saboda rashin ta ido sai ka ɗauki jiki gode-gode da kai ka ce ka kai ƙarar matarka? Duk yaushe aka yi auren? Ita bata kai ƙarar ka ba sai ka je ka fara kai ƙararta? Wannan ai abin kunya ne, dan Allah kar ka ba mu kunya. Yanzu umma in ka je mata da wannan abu ai sai ka ɗaga mata hankali.
Kaga, ya zuba ni kuɗin mota kan in wuce.
Eh?
Eh.
Abin da ne kuma ai lada ya isa haka. Duk sagarabtun nan da muka yi ba ni ne ta abin nan ba.
Yanzu dai ba za ka bani ba.
Ni yanzu na san yarinyar ne yadda take son ka take kula da kai, wata ilma sai da ta ci kuma aljihunka. Yarinya mutuniyar kirki, Allah ya mata albarka, tana ƙoƙari wallahi.
Ni kuma Allah ya mime.
Ah, eh, kai ma ka nemi albarkan mana.
Kaga, tunda kai ba za ka fahimce ni ba, bari in je.
Assalamu alaikum.
A gaida amaryar. Kafin mu zo cin girkin amarya. Cin shegen ƙorafi daga yin aure ka zo ka fara mita. Ka sami yarinya falleliya tana tattala ka.
Hajiya ta, kina ba su mamaki. Kin san Allah, kullum sai na shiga page ɗinki na duba. Kin ga wayan da kuke trending a duniyan nan?
Allah.
Wallahi. Kin san Allah, kullum sai na shiga page ɗinku na kalle ku, ni da kaina da na san ki nishaɗi kike bani, ina ga wa'inda ba ku sani ba.
To menene? Ai wannan trending ɗin ma ai tukunna. Ba a gaba mai zami ma nan ma gaba ba. Domin kin san me, kika samu wanda yake baki haɗin kai, auren gaba ɗaya ba wani abu ba ne. Ki samu wanda zai baki haɗin kai, sai abin da kuka ga dama za ku yi.
Wallahi kam da yaka ne. To amma ni gaskiya ko kin san wani abu? Idan irin mijinki ne, babu wanda zai ji ɗarɗarɗin a ransa in yayi aure, amma kin san mazan nan yanzu, wallahi ni tsoron auren nake, amma idan na ganki sai in ji ina son in auren har cikin zuciyata wallahi.
A'a, ki daina tsorata. Ki daina tsorata a harkar rijalu, ba a wannan. Kar ki tsorata, ki tsaya da kafarki. Kin ga wannan abin? Kin ganta? To babu abin da na taɓa, to haka nake ganin aure.
Allah.
Babu wani tashin hankali, ba wani masifa, babu wani rudani a cikinta. Kina auro dan mutane, ya auro ki ya kawo ki gida. Ki ga yanayin shi ke ba irin yadda kike tsammani ba ne, sai ta mishi hanya. Ba wai ya tafi ba, a'a, sai tashi. Yadda ya zauna fa a gidan maman shi fa daban da yadda zai zauna da ke.
To ai kin san wani abu, dole fa sai ka samu mai sauƙin kai irin mijinki. Idan ba mai sauƙin kai ka samu ba, sai ya ce raini ya shiga tsakaninku, ai da ba haka kike min ba, kin san halin mazan yanzu.
Kai, duk ba za a kai ga wannan ba, kina zaune in kin san hannunki hajiya ta zaki juya shi. Wallahi.
Amin dai, sai ki ci gaba da taya ni addu'a Allah ya bani miji irin naki.
Amin, amin ya Allah, amin. Dan Allah ki fito da miji ki aure.
To Allah ya bani. Ai addu'a ce Allah ya bani, amma fa kuna trending. Wallahi kuna trending. Kuna ba su mamaki, kuna bani ni kaina mamaki.
Wallahi ki ko dinga zuwa dan zai amfane ki, zaki ci riba sosai. Ki dai ki yi haƙuri, ki yafe min. Muna ta hira na saka ki a gaba sai zance muke yi, ban baki ruwa kin sha ba.
Ƙawata, ai shimfiɗar fuska ta fita tabarma, wallahi ba komai, ni na gode a hakan ma.
A'a, ai ke ma kin san ba zai yiwu ba, dole ne sai kin sha ruwa a gidan nan. Ki zo gidan Ayuba ki ce baki sha ruwa ba.
Ai fa dai gidan masoya. Kuma dai Allah ka ba mu mazaje na gari.
Ka ji tsoron Allah. Wallahi ka ji tsoron Allah, abin da kake baka kyautawa. Saboda Allah da Annabi, ina nan ina jiran ka, ka tattare komai a gun mace, ni ka zo ka dan bani abin da ya kamata amma ka ki, haka ake rayuwa?
Umma, ni na rasa da wani yare zan miki bayani ki fahimce ni. Umma, ni kaɗai na san halin da nake ciki a rayuwar nan, ni ma ba daɗi nake ji ba. Da yake magana na tattare a gurinta, ni ma fa ba a san raina na tattare nake ta zauna a cikin gidan nan ba. Yarinyar nan zaman da nake a gida ba wai zama ne na daɗi ba. Wahalar da nake sha kawai Allah ne kaɗai ya sani. Ni fa nake komai a gidan nan, banda tirsasa da ta saka ni na yi abubuwa, ni komai na fa ya tsaya fa yanzu fa sai aikin ta nake yi. Ta sani wannan, ta sani wancan, ga ta da yar aiki a gida, amma dan iskanci ni ake saka nake yin komai. Da dai ba zan gaya miki ba, amma gwara ki san halin da nake ciki.
Ban gane aikin gida ka kake ba, ciki ne da ita to? Na san dai an ce mutum yana da ciki yana laulayi baya iya komai, ciki ne da ita.
Wani ciki? Inda cikin nema da ita ai na samu sassauci, da na san cewa ga dalilin da yasa take haka. Ba wani ciki ba komai, ba abin da ta iya ta ci kawai ta je ta yi kasayar shikenan, amma kuma ba za ta yi komai ba sai ni zan ringa mata abubuwa. Takamata tana yin wani abun a cikin gidan.
Gaskiya ka ji tsoron Allah, wannan abun ba gaskiya ba ne, domin yarinyar nan ita take yin komai a cikin gidan nan, ɗawainiyar nan komai ita take. Saboda Allah ka zo ka ɗan bani kuɗi, ina da buƙata. Kaga za a yi anko, zan kai gudunmuwar biki, ga wani bashi can ana bi na, ina son in zo in biya, amma fi sabilillah ka zo ka ƙi ka bani, ka tattare komai a jikin mace saboda Allah.
Umma, in ina da kuɗin nan ai ba zan hana ki ba. Ni ba kuɗi gare ni ba. Ni kaɗai na sanya nake ji na. Wahalar rayuwar nan kawai fa dai ɗan sassaucin da nake samu kalilan ne kawai, dan dai na san kawai na samu sassauci a wani ɓangaren, amma ni fa ba daɗi nake ji ba.
Haba dan Allah na annabi, yanzu saboda Allah wa zai ganka tubarkalla masha Allah yanda kake ɗin nan alhajin bini ka ce baka da kuɗi, ƙarya kake min ɗan nan. A'a.
To umma, wannan ai godiyar Allah ce, salati nake yi. Kullum cikin salati nake, shi sa kika gani bulbul.
Banda haka da ina zaki gani a daidai da yanzu babu rabi na.
Salati to ai tun ban haife ka ba ni nake salati, kuma ka ce min salati, kai dai kawai dai ka canja halinka, komai ka samu a goma mace kake kyarewa. Kai jama'a, wallahi dan haka da ya mace na haifa, da ya mace na haifa, da yanzu na ji daɗi. Duk abin da ta roro ta roro ni za ta kawowa, amma da ke namiji ne na haifa duniya shine duk abin da ka samu ita za ka kaiwa. Wallahi dan haka aka ce da ka haifi gwamna gwara ka haifi matar gwamna. Wace irin rayuwa ce wannan saboda Allah da Annabi?
Umma, ake ma salatin ne yasa aka ganki a kinan bulbul da ke shi yasa kawai ni ma to kuma shi nake yi. Haƙuri, in Allah yadda abubuwa suka sai ta ai zan dawo in zo in baki wani abu, ba ni da shi ne. Ni yanzu da kika gani nan yanzu kuɗin motar ma da zan koma gida yanzu babu shi a jikina. Na tunanin ma da nake ki bani, kuma gashi kin bujuro da wasu abubuwa kin gani, kuma yanzu ta ina zan iya ga miki in ce ki bani kuɗin motar tafi?
Kuɗin motar da zaka karasa gida na abun kunya ku da yawa ke baka da tausayi. Saboda Allah yanzu ka zo ka dube ni ka ce in baka kuɗin mota, ka dube ka tubarkalla masha Allah, ka ɗauki ƙato 10 a wuyanka ka tafi da shi, amma tafi a kafa ka karasa gida a kafa, inda ina da shi sai in baka. A'a, Allah mai iko.
A'a, ni zan wuce.
To a da shi kenan.
Sai zuwa goben Allah ya An samu wani abu zan dawo insha Allah.
Allah ya kai mu. Kaga mutum har mutum tubarkalla masha Allah alhajin birni, amma ka ce mu baka da ko sisi fi sabilillah. Anya wannan abin na yaron nan kwa na lafiya ne? Anya ba zan yi bincike akan ɗan nan ba kuwa? Kai jama'a.
Ai, za dai ki tafi, kin dai na ce dai dan wannan zaman da zaki yi maki dan wuni mun ma ba za ki wuni ba.
Amma ba na ce miki zan dawo in dinga ɗaukar kwas a wurinki ba?
A ki dawo fa. In gaya miki ki dawo tun wuri. Amma dai ki dinga kintatar lokacin da ya kamata ki zo min gida. Domin gaskiya ina da matsala guda ɗaya. In dai mijina na nan to ba a samun hankali na. Domin ba na son ran shi yana ɓaci, duk abin da yake so shi kaɗai nake so. Domin ni akan mijina zan iya komai wallahi.
Gaskiya na Hajiya, Allah ƙara ki waɗa mata. Ina yini? Shi na kuma Hajiya ko ki waɗa min ana wuri guda ba sai a ɗan dafa mata abinci ka ta ce an bata da yunwa. Ko ɗan lemon gana kama ta ai tana sha ko?
A'a, ba komai.
Ƙawata, za ki tafi gida ki.
Ina ki haɗu da ga kuma muna wuri guda kuma ban san ta taho ba. Halan baƙo ki abu ke kita. Ko ya shi ya gata.
Ƙawata ce.
Ƙauna kita?
Yawa ƙawata. Za ki tafi gida to shikenan ba damuwa sai an jima.
Amma kika ce min baki da aiki kuma ga ta na ganta.
Ai wannan da ke gani ba ai aiki ba ce. Ba aiki take ba, kawai taimakon ta muke a cikin gidan nan. Wallahi nan wasu marayu ne a nan gurin baban su ya rasu, suna nan da yawa burjik suna ta yawace yawace. Kin san bebi da shegen tausayi. Shi duk inda ya ga taimako hankalinsa na kan gaba. Shine ya kama ya kawo ta, yanzu ba abin da take sai ta ci, ta kwanta, ta sha, ba abin da take. Wannan flax din ma ban sanya aka yi ma kika ɗauko ba. Na ce ki daina fama da kayayyakin nauyi.
Eh.
Wallahi ba ta komai.
Tahiya zan yi ɗan tsaya in wuce ko. Ki gaida gidan naku.
To, gida zai je.
Muna haɗa kafaɗa jama'a.
Ikon Allah.
Wallahi in ga miki ba ta komai, kawai samun waje ne sai dai ta kwanta ta yi bacci ta ci kaji ta ci duk abin da kika san ina ci wanda baby ke kawo min ita ma tana ci.
Amma kin yi ƙoƙari. A ɗauko miki ya ta ma fi ki son gangam. Ki zauna da ita kuna goga kafaɗa da ita a gida.
A'a, kwantar da hankalinki. Wannan ki ganta wani burkata burkata da ita. Ta ina har za ta wani ƙwace miji? Ba ma na kawo komai domin barkicin gaya miki. Ni fa baby mallaki na ne ni kaɗai. Saboda iya biyayya ta kawai ya kanan ne shi.
To, irin wa'innan dai su suke bada mamaki, amma ni dai Allah ya sani ni dai ba zan iya ba. Bari na wuce.
Ba damuwa, ni ma zan magance al'amarin a hankali. To, bye bye, a gaida gida. Ki gai min da mamanku.
Za ta ji.
Iko sannu.
Ina yini?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah.
Gaskiya na ji daɗin ganin ka.
Allah sarki.
Ni fans ɗin ku ce.
Okay.
Yanzu daga wurin ta nake, to kuma na ji daɗi kai ma da na ganka.
Allah sarki.
Yanda nake ganin ku dai a waya haka na ganka.
Eh, oh, Allah sarki, kina ganin mu a waya haka? Eh, gaskiya ne.
Gaskiya Shafa'atu ta yi dacen miji.
Allah sarki, ta baka to na gode sosai. Mun gode to mun gode ƙwarai.
Sai an jima.
To ki gaida gida. To madalla, ki gaida gida.
Gida ya ji.
Na ma ƙwace ta yi da can miji mana.
Ta kama da iska a gari tana ta masa. Ni ai ban yi da can matar ba.
Gaskiya yau kin yi masifar kyau.
Allah ko masoyi?
La haula wala quwwata illa. Ni fa shi sa gaba ɗayan yanzu hankali na ya tashi. Kawai buri na in aure ki in ganki an kai ki.
To me kake ci na baka na zuba? Da ka ce kul za mu ce cas, dama ai kai muke jira.
Kin sani, kin ga shi sa nake so ki ƙara mai da hankali kan shafin wannan Shafa da mijinta ɗan aljanna. Wannan farin da take yi, la haula wala quwwata.
To ai mu lokacin mu sai ya fi na Shafa, ka zuba ido ka gani masoyi.
Dan Allah.
Ai ka san na fi Shafa.
Wayyo! Kai, wala ba za ki kashe ni ba. Sai da safe.
Huwaila. Huwaila.
Yanzu ke hajji abin da ke min ke kyauta min dan ke baƙuwa wai in to in girka abinci da ke da miji ke in rinka nika muku shi kuna turmu masa, wai ki to yanzu wai ki ce min wai ba ta aikin hori ba ta baki iyakar ta kwanci ana ɗauka ana ba ta tana ci. Ke min adalci tsakaninki da Allah.
Kai Allah sarkin baiwa da ɗaukaka. Wallahi Huwaila kin raina ni. Wallahi sallahi kin raina. Oh, shi yasa kika tashi bangaje ni. Saboda ni da gidana na faɗi abin da nake so. Kin ce kina ba mu ci da ni da mijina. Wa ke kawo ci da sha ɗin? Wa ke kawowa? A gidan nake tadda su. Duk abincin da na sa a bakina shi kike ci. In wata ya ɗauki albashi a baki saboda ke mara kunya ce bakar mara kunya. Ki kalle ni ki ce wani nan wai ina miki ƙarya akai.
Amma kin san ai ƙarya zagin Allah. Yawwa, a dinga yi ana ɗan abin nan saboda sai a ji kunya a faɗi inda sai an ke faɗi an yayyafa miki ruwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yawwa.
Inna lillahi Huwaila. Huwaila kina faɗa ina faɗa Huwaila.
Ki take ƙarya inda zaki jin kunya ba ƙara to yanzu in miki wa'azi ki bari ba.
To ban san wa'azin. Huwaila ba na son wa'azin na ce ba na so ki tafi masallaci. Ban san wa'azin kuma wallahi tallahi Huwaila ina gaya miki ranta zan bigi bakin ki Huwaila a gidan nan. Bar ganin ki katuwa wallahi tallahi karkarfa ce da ni mugun ƙarfi ce da ni in gaya miki nan wallahi na fa shari'a har wai ni na yi magana dan na yi ƙaryar.
Dan wa'azin gana.
Nayi ƙaryar na ce Huwaila na yi ƙaryar ki yi abin da zaki.
A'a, Allah ba ki haƙuri. Wai wa'azi na ne miki saboda a kiyaye dan gaba.
Ban san wa'azin. Riƙe kayan ki je ki masallaci. In wa'azin kike ji je masallaci. Kuma wallahi wallahi baki isa ki hana ni yin abin da nake so in yi.
Da an yi abu ki ce.
Kai kuma daga ina kake? Ina ka fita ka je ina ka je tun ɗazu awa nawa baka cikin gidan nan?
Shafatu, wani irin daga ina? Sai ka ce kina min tambaya kamar kin aiki ɗanki ya je daɗe bai dawo ba.
To me marban kuɗa da gaya? Ka auro ni ina cikin gidan nan kana nan a matsayin ɗana ni ma kuma ina matsayin ƴarka muna cikin gidan nan. Ina ka je? Ka je ka zauna har war haka baka dawo ba. Kuma ka san ga content na Najeriya mu zami za a ɗora posting.
Daga gurin Salmanu nake, ko ba zan je ba?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Salma mene? Wannan busasshen mutumin har yanzu kana biye masa? Wannan mutumin da tarihi kwara idan mutum yayi zai iya faɗuwa? Kuna nan kana biye masa? Ina so in sani. Wai ni da wannan mutumin menene matsayina da ni? A'a ko dai kishiyana ne.
Ni na rasa wani irin tambayoyi ne wannan kike min su Shafatu. Na ga dai Salmanu abokina ne, ke kuma matata ce, me haɗin kashi da fura?
Dama da kai aure an ce in kun yi aure ku dinga bin abokanai lungu da sako suna bin ku, an ce ni ce matarka, ni ce abokiyarka, ni ce aminiyarka, ni ce abokiyar tattaunawarka. Duk abin da kake son ka faɗa da shi mutumin ka zauna da ni mana ka faɗa.
Ya kike min haka? Ke bari in ga miki ba wanda ya sayar ban da abokanai na. Dole in je dubiya muka je.
To dubiyar baka ɗauka ta mu je dubiyar? Gawa gawa za a je dubawa?
To akan me zan su gobe in tafi da ke dubiya? Kin san gurin su a maka je dubiyar? Kika san wa bai da lafiya?
Kai dai ka sani ni yanzu duk ba ta wannan ba. Fitan da kai ɗazun nan audience ɗina sun kalli fitarka. Yanzu kuma dole ne za a maida musu da reverse a nuna musu dawowarka. Ba alwala baka dawo ba, baka dawo ba.
Na ba dawo? Ya ban dawo ba?
Ina ring light ɗina baka dawo ba. Sai ka koma waje na ƙara zuƙo musu kai su ga ka dawo kuma ka tabbatar mood ɗinka ya dawo daidai. Ka tabbatar mood ɗinka ya dawo daidai. Ka dinga focusing wannan sana'ar da muke ta content shine harkar cin abincin mu duka.
Ni gaba ɗaya na zama tsana. Gaba ɗaya ni kin mai da ni abun wasa shikenan sai dai a matsa ni kamar remote a danna ni a kan na a kan can gurin. Ni ban iya tawa rayuwa ba kawai sai abin da ke so zan yi. In ta ƙarya kullum.
Kar ka yi maga ta ya za a yi ka ci abinci.
Alhaji sannu da zuwa.
Lafiya lahoila. Akwai abin ne?
A kawo ma yanzu.
A'a, ya za ki kan yanzu? Bari in gama da wannan matsalar tukunna sai zo in ci.
To, ina ciki.
Ka shirya?
Na shirya. Ban sa aikin mafi in banda ina samun kariya a nan da gaba ɗaya gidan nan ma gaba ɗaya ba zai zaune ba. A shirye nake. Na dawo.
Tom, assalamu alaikum masoyanmu. Kamar yadda kuka sani, ni ce dai taku Shafa'atu, matar ɗan aljanna. Yau kawai ina wayan gari ina tashi, ɗan aljanna ya fita ta fita ta ya ɓata rai, na dinga, "Baby, me ke faruwa? Habibi, me ya same ka? Me aka maka?" Ya ce ni gaskiya yau ɗan aljanna ba zan samu kwanciyar hankali ba sai kin gasa mun fanɗashi. Guess what?
Muna fatan haka.
Na haɗa masa da soyayyen nama domin in faranta masa rai. Kuma sannan na ɗauki daddaɗan spices ɗin mu, kun gani? Dahir kori. Domin wannan banɗashen da wannan soyayyen naman ba zai taɓa baku haɗaɗɗen abin da kuke so ba, dole sai kun haɗa da dahir spices, wato dahir kori na amfani da shi. Don haka baby. Amma akwai wani matsala guda ɗaya da tun ɗazu muka gagara kashewa, shine da ni da shi wa zai fara ba wani.
To ai ni na riga na faɗi dalilina. Masu kallon mu, a ku gane wani abu. Wannan kyakkyawar matar ta da nake so fiye da komai. Duba ku ga yadda ta sha wahala. Ta yi min banɗashen nan saboda kawai na ce kawai na ganta a hoto. Ta burge ni. Ta zo ta min banɗashe. Jibi ta zo ta yi wannan naman, na ma rasa gasasshe ne, soyayye ne, banɗashashe ne shi ma Allahu ya alamu. Sannan kuma ta zo ta ɗauko dahir kori ta haɗa da shi a cikin sinadaran da ta yi min wannan girkin. Yaya wannan abu kuma ta sha wannan wahalar, ni kuma zan bar ta ci abincin nan da kanta? Wai take so a haka ita za ta ciyar da ni. Shi sa nake so ni ya zama ni zan ciyar da ita kuma ni zan ciyar da kaina domin ita ma ta huta, ko ba haka ba?
Kun dai ji ko ɗan aljanna zai mun wayo.
To ai gaskiya ne. Ni ya kamata in fara baki ki ci, ko ba haka ba? Ga mai dogon kin ga ki ci ɗaya ki ci ɗaya.
A'a, ai ya min girma ai.
To bari in ci ɗaya sai ki ci ɗaya.
To ci ɗaya.
Masha Allah.
Yayi daɗi.
To haka ya kamata. Ni in bata. Ni ma in ba kaina. Ko ba haka ba? Amma ke wannan aikin. Ta soya nama. Ta min banɗashe. Ta barbaɗa masa dahir kori. Kuma a ce ta ci da kanta? A'a. Ni ya kamata in riƙa bata.
Kun san mu abin da muke ko da yaushe muke son mu nuna muku shine yadda rayuwar zaman aure, wato zamantakewa, yake da sauƙi a cikin gidaje. Da ni da mijina muna da fahimta sosai, shi yasa muke abubuwa domin mu burge ku. Yanzu dai fata na kawai ka ƙoshi.
Ta cinye kuma cinye ma? Ba ki cinye ba?
Ban cinye ba, kawai ka ƙoshi.
To shikenan.
Ka ƙoshi.
Alhamdulillah. Ai ko zan ƙoshi. Wai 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 wai.
To bari in juyo maka da wannan man ko? Ka ɗan taɓa shi shi ma ka ji ya yake.
Ai shi kin san inda nama ai ba a kai ga ban tashi ba tukunna. Sai na fara ƙoshi da shi naman, idan na gama da naman na ƙoshi sai in da kan banɗashen kafin kuma a shiga.
Viewers. Wai kai, wai dan girman Allah, wai me ke damun ka ne? Kai baka san ɗanɗana hauka ba? Baka san me ake nufi da content ba? Muna yi ne domin mu janyo viewers. Na kawo naman nan ya doro. Wallahi da ka sashi a gaba yanzu kayi ci ya kai tara.
To Shafa'atu, na ga abin nan duk fa da in ci kika yi shi ko ba haka ba?
Ban yi dan ka ci ba. Ban yi dan ka ci ba. Na yi ne saboda viewers ɗina. Ban yi dan ka ci ba.
Ki wani alama da na samu nake ci ina walwala ina nishaɗi kuma shi ma an ce na yi laifi.
Wallahi ban dafa nama dan ka ci ba. Wannan ni na dafa shi ne a matsayin abin kasuwancin mu. Wannan gurasan da naman nan da na soya na yi shi ne sai ya yi sati 3 a gidan nan muna kwantan da shi.
Wannan?
Eh, amma sai ka zauna lokaci guda saboda mugunta da ke cikin zuciyarka, ba kai ka so ta ka kawo ba, ka zauna ka cinye, content ake da ita.
Gaskiya. A'a, magana ta gaskiya, ni in har ana so a riƙa yin kwantan da ni ana samun da ake so a riƙa kamun nama mai ɗumi shine za a ga walwalata. Amma za a kama abu a daskare kuma shi bisa billah ce ana so a ga walwala a fuskata, a ba zai yi ba. Kuma amfani da shi.
Shi kenan, shi kenan, ba damuwa. Yanzu ni dai zan saka shi a fridge. In na saka shi a fridge shi kenan.
Na fita na daɗe ban dawo gida ba. An ce na yi laifi. An dafo nama don in ci, na ci, an ce na yi laifi. To kuma ni dan Allah wani abu zan yi ni in burge a ciki?
Kai, ba damuwa, zan dinga gasa maka.
Zan dinga gasa maka mai da maitar taka. Tunda yanzu na fahimci neman kuɗin ma da muke da ni da kai sai na dinga baka bribing. Sai na dinga maka bribing tukunna kafin za ka yi. Ba damuwa. Baka gama cin ba za ka zo mu ƙarasa ba? Kai ban taɓa ganin mijin da yake wa matarsa baƙin ciki na samu ba wallahi irin na. Wallahi.
Mijinta ce, mijinta ce.
Ƙawata, kin san yadda Shafa take rayuwa da mijinta yana burge ni. Yadda suke rayuwar jin daɗi da kuma farin ciki.
Wallahi ni ma abun yana ƙayatar da ni sosai, ba kamar idan na iska suna zaune ita da mijinta tana bashi abincin nan.
Sai dai ina tsoron wani abu guda ɗaya, ƙawata.
Me kenan?
Yanda sauran maza za su ringa rena matayensu idan ba su musu irin abin da Shafa take wa mijinta.
Haka kuma kike gani?
Sosai ma kuwa.
Sai da kuma ba da za a samu kamar haka ba.
Sai ki ɗauko mana hira mana.
Ni ko ƙawata ya zancen saurayin naki ya magana? Ya ake
Ki dai ki bari gama cin abincin in baki labari.
Ta ce shi za a yi ba shi ba, san zuciya bacin tana ga shi ya jawo.
Ayuba. Ayuba, fushi ba fa naka ba ne. Fushi fa ba naka ba ne ba fa kaga fushi ba fa. Wannan fandashan da naman nan komawa za ka zo mu je mu yi mu zo mu ci gaba da kwantar ɗin. Domin abin da ka sani ne kuma ka san dole ne ko kana so ko baka so sai ka yi shi. Ka riga ka sani. Ka riga ka san wace ce ni tun kafin ka aure ni. Mun yi yarjejeniya da kai. Ka sani dama can ni yar TikTok ce. Kuma dama can ina akwai content ɗina da nake yi na 'yan matanci. Da muka zo muka yi aure da ni da kai, kafin ma in ka kawo masa daki gidanmu sai da muka yi da kai. Idan na yi aure I don't want to sit doing nothing. Dole zan ci gaba da abin da nake a TikTok. Kuma ka yadda. Muka yarjejeniya ma zan dinga yi da kai kuma ka amince. To me abin tashin hankali a ciki? Menene abin da ka sani ne ka san dole sai ka yi?
Ba shine tashin hankalin ba. Yaya kullum fi sabilillahi ba za a zauna lafiya da ke ba? Ana abin nan cikin daɗin rai. Daga kawai na ci nama, yanka nawa na ci gaba ki ɗaya?
Tara.
To dan na ci yanka tara, me a ciki dan na ci nama yanka tara?
Tara ba.
A to me yasa kika yi? Ba kya so a ga ina ci?
Shikenan.
Tsakani da Allah dan a san kin kawo abin da ya kamata kuma sai ki sana a gaba ki riƙa min sababi.
Shi cin duk abin da za ka yi in dai na content ne a hankali ake yin sa. In ci ne ci ma a hankali ake, in abin shafawa ne a hankali ake shafa shi domin ba a san a rasa menene a dinga rasa continuity.
To ba ni na san wani continuity? Ni ne haɗa da wani continuity? Ni abin da na sani kawai ni na zo ne aiki. An ka nama in ci, ya kamata ke kanki a ganki kin ba mijin kilomomi da yawa na nama ya ci, ke ma abin alfaharin ki ne ko ba haka ba? Me a ciki?
To ba na ijiye ka ba ne ka dinga motivating din mutane idan ka ci ɗaya sai ka haƙura, kai musu bayani, kai musu bayani, kai musu bayanin auratayya shine fa content ɗin da muke yi. Amma kana ci baka gama cin da baki ba ka kai wani salon su ce ma maiwaci ne ma mijin ma nawa.
Kullun ƙanshi. Dan su gane daɗin abincin ne yasa nake hannu baka hannu ƙwarya mana. Me a ciki? Ai abin burgewa ne ma, sai an ma fi jin daɗin ganin sa haka. A ji cewar abin ya min daɗi gashi ina ta ci ina ƙarawa.
Ni barka ji in gaya maka fa idan baka gode min ba wallahi tallahi ba za ka tsine min ba. Idan baka gode min ba Ayuba a rayuwa ta da kai wallahi Allah ba za ka tsine min ba. Ayuba duba cikin ɗakin nan daidai daga dan nan da waye duk da kuɗin kwantan na sayan maka shi. Duk da kuɗin da muke ɗora yake ɗan samu a YouTube a live da waye da waye shine aka haɗa aka yi wannan abin. Ka kalli gidan ne ni nake biya mana kuɗin haya. Duk ba a cikin wannan abin muke yi ba. Ka fa san komai, komai da kai ake yi. Kuɗaɗen da in an ciro duk da kai ake yin komai. Kuma sannan kuma ka zauna ka zo kana ja min aji kana ce min kaza kaza, dole ne ka bi umarni na domin ni na san wannan abun, ni ne idea ta ce, ni na san yadda ake tafiyar da abin domin dama can ba a cikin system ɗin kake ba.
Na ji ba cewa ne ba zan ba, amma gaskiya a daina ƙayyade min adadin ƙwayan naman da zan ci. Ba za a riƙa ce min in ci yanka kaza yanka kaza ba, saboda shi aiki zuwa yake yi. Ko ba haka ba? In ta kama in ci biyar sai in ci biyar, in ta kama in ci bakwai bakwai, 10, 11, 13, duk in na ci menene a ciki?
Shikenan.
Ke ba ban alfaharin ki ba ne?
Ok, to shikenan in dai zaka dinga cin biyar ko ka ci kaza diyan da ya maka kuɗin hayan gidan nan ma za mu dinga rabawa. In biya rabi ka biya rabi.
Allah ya kawo.
Ba maganar Allah ya kawo ba ne, ba maganar Allah ya kawo ba ne. Dama can ka riga ka bari zuciya ta mutu, ba maganar Allah ya kawo ba ne. Yawa tun da ka bari na zama namijin gidan nan fa dole fa ka yi haƙuri. Da haka zo mu je mu dora aiki, zo mu je. Ga ta can ring light na aiki.
Ko yanzu aka kuma dasa kyamara sai na ci nama. Ehe. Ba zai yiwu ba ina kallon nama yana tiriri yana ƙanshi kuma a ce ba zan ci ba.
Kai. Ya na ga ka zauna ka zuba min ido sai ka ce wata TV kana kallo.
Zinaru, ai ke kin fi TV ma. Kina gani fa musamman Na ware lokacin hutu. Na daina zuwa kasuwa don na zauna kawai na dinga ganin ki.
Kana cikin alkhairi, baby. Yanzu yau dai in na fahimta a cikin shauƙin soyayya kake. Saboda har gani kai na je na sa kaya, sai ka je kai ma ka sa kayan da yake kama da shi, sai ka zo ka zauna kake kallo na.
Ai ƙwarai kuwa. Kin san wani abu? Akwai wata waƙa ta Indiya da ake cewa Lako hasino me tunko tuna ho sanam.
Yanzu dai kafin sanin.
A'a, ai ke ma bari ki bari in fassara miki domin ki fi jin daɗin waƙar.
To ina jin ka.
Abin da ake nufi, a cikin miliyoyin kyawawan mata na zaɓo ki.
Sai da ni mata boss. Yanzu dai kana ji? Duk ba wannan ba. Dala ka gama abinci, yunwa nake ji.
Tuntuni na daɗe da gama girki.
Yanzu fi sabilillahi ni ban san me yasa duk yanda na kai da shauƙin soyayya da kai ba, sai kaya abin da zan ji gaba ɗaya ka sire min ka ɓata min rai. Yanzu maganar Allah, ka gama girkin, maimakon ka ɗibo ka kawo mu ci, fi sabilillahi sai kai min shiru.
Zinaru, kin san fa ni ba na yin azarbaɓi. Tunda dai baki ba da umarni ki ko kin tambaya a kawo miki ba, ai kin ga sai in bari tukuna ko?
Karfe nawa yanzu? Karfe nawa yanzu da zaka ci lokacin abinci bai ban kawo yanzu kai abu zarbaɓi.
Yanzu dai kin shirya ci?
Ina da buƙata, yunwa nake ji.
The food is ready. Bari in ɗauko.
Mijinta ce, mijinta ce.
Namiji ma abin da kake so daɗi gare shi.
Mijinta ce, mijinta ce.
Wai ke me yake faruwa da ke ne haka? Waila, an kawo ki gidan nan ki zo ki aiki kuma ana ta kamun ƙararrakin ki.
Ta kama ƙara ta kun. Kai ka san wa mata ga bakan mu na huka ta algunguma ta hawa ka gani. Ba ta da aiki sai ci amana. Ta ya za a yi in ga ɗan lukutun mutum ga shi da kyau ga mutunci tana gura ma ɗan mutane bona a ce ina tsaye ban magana.
Ba sa ciki ne?
Suna ciki suna gulma, suna ciki suna ƙarya. Ka san maƙaryata na ta iya ta in mai in zama ya daɗi hali a guda shi ma ya iya ƙaryar. Ga can tana koya mai ya hau hanya.
Waila, abin da na kaki ki yi kenan ki sa musu ido abin da suke, ina ruwanki?
Na jin ka. A'a.
Ke fa aiki a kawo ki, wanke-wanke, share-share, girki, ki gama salon alin wata ya ɗau albashinki a baki. In lokacin tafiya ki ganin gida yi jan ɗora ki a mota ki tafi Sokoto.
Ban ho iya ganin ana cin amana ɗan mutane dan ɗan fari da ido nan da ya kai da ɗan tarayya ta da ya kai ba shi barin ana walakanta shi in yi shau. A'a. Mace maciya amana, kana zaune da mace sai gwada ma bone ta kai da ni da mijin.
Ina ruwanki? Tsakanin mata da miji sai Allah. Kawai ki zo kina shiga abin da ba ruwanki, ki riƙa shiga shar ba shanu.
Hello viewers, kan ranku bai ɓaci. Ɗazun nan da muka zama out of camera, ba na son ne ana gani min loman ɗan aljanna. Domin loman ɗan aljanna loma ne mafi tsada a duniya. Shi yasa na bi shi da shi cikin ɗaki na sa sai da ya ci ya yi hani'an ya ƙoshi. Yanzu kawai ruwa zan kawo ma ɗan aljanna ya sha. Don haka matan aure, ku yi koyi da zamantakewar Shafa'atu da kuma ɗan aljanna. Domin zamantakewa ne wanda zai saba muku da salama da farin ciki a cikin gidajenku. Baka ce komai ba.
A eh, gaskiya ne. Eh, kamar yadda ta faɗa ɗin dai, ai hakan ne kawai.
Kun san shi da barkwanci.
Eh, yanzu kawai da na ɗan huce wannan ƙwayukan kawai rage zan cinye.
Oh, idan ka sha ruwa kenan ka wannan ba damuwa.
Eh.
Gashi nan ai, dama domin kai na yi shi.
Gaskiya ne.
Ah, bacci kake ji ne?
Ta ya za a yi? Na abin ga, na san dole a ji bacci.
Wallahi kai yanzu ya kake ji idan ka fita kana ganin fans suna ma tururuwa saboda wannan faɗakarwar da muke yi wa ma'aurata, muna san suna ilimantuwa sosai kuma suna ji tunda muna ganin su a DMs ɗinmu suna mana godiya da jin daɗin, don akwai mata ma da suka ce mu za su zo su wuni domin su ga mu'amalar irin practical su gani ido da ido.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. Eh, to ni ma ina da shawara da nake so zan ba mata. Eh, tunda dama mata ake so a yi bayani. Mata, ku ji tsoron Allah. Ku dinga ba mazajen ku dama su ci su ƙoshi saboda ita dai mace dai aljanna ta ai dama tana ƙarƙashin ƙafan mijinta, ko ba haka ba?
Ƙwarai ƙwarai.
To a riƙa daure a riƙa yi musu biyayya. Yauwa, a yi wa miji biyayya inda ya kamata, abin da yake so a daina hartararsa, ko ba haka ba?
Ɗan aljanna. Ɗan aljanna.
Na.
Ɗan aljanna, bari ka maka ruwa ka sha.
To, to.
Ba na son kana yawan dogon bayani, mata na gani min kyawawan fuskarka da haka ka bar magana.
Ko ma me babu ruwanki.
Abin da kika zo yi ki yi ki samu abin da kika samu ke ki samu 'yan uwanki da danginki. Ki yadda ake ki rabu da mutanen nan lafiya. Salamu alaikum.
Suna ciki suna zazzaga ƙarya, ka san su suda yan an samu ɗan uwan suda. Suna ciki.
To shi kenan, to bari in.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. To bari mu je.
Ɗan aljanna, bari mu tafi.
Oh.
A'a, ko za ka tafi da sauran ne? Zo ungo.
Assalamu alaikum.
Ya haji.
Adamu Nisam, ina gajiya?
Abu lafiya.
Alhamdulillah. Ai tana ciki idan za ta fito.
Shekana ciki.
Allah shi tsare.
Fita haka ne? To a da lafiya.
Na wuni, ina gaji.
Yau lafiya lau hajiya.
Ya gida, ya aiki?
Masha Allah. Wani sai na ji kira kuma na ji dai magana, na ji to wannan magana dai ba ta waya ba ce, bari dai in zo. Baka da baka, kunne da kunne.
Huwaila ce ga ta nan. Dama ka san kai ka kawo ta gidan nan. To yanzu kuma na dawo maka da abarka. Yau Huwaila a gidan nan sai ta bar gidan nan. Ka tattara ta ka tafi da ita yadda ka kawo ta takanas ta Kano, haka nan zaka tafi da ita, wallahi sai ta bar gidan nan.
Ai ba za a yi haka ba, ai haƙuri hajiya. Ke me yake faruwa haka?
Ka ga hadimi? Ga ta nan a kusa. Ba sharri na mata ba. Ina tsaye a ƙofar ɗakin nan yadda nake tsaye. Huwaila ta zo da gudu da ƙarfin ta. Huwaila tun da ta bangaje ni na fi sati ina kwanci ana man sanyi. Huwaila banda cin mutunci da zagi ban isa in mata faɗa ba, ban isa in mata magana ba. Duk abin da nace jira take in ce tif. To kafin a zo a fara raba mu ko a ce gari nan ta haye ni ta da ka ni da gidana. To gara a ce a raba mu kawai a tafi da ita kawai a kawo wata.
Ba ni ta ba, aljanu na ran su ya ɓaci, ban san ma an yi ba.
Bangaje hajiya?
Ni ho tausaya matar ga wani kai ni ho ka ci su ita da mijinta jigida jigida da su in dora abinci suna kwana in ba su cewa su lashe muƙui.
To me aka kai ki? Ba aikin ki ba ne ba? Ki yi shara, ki yi wanke wanke, ki wanki, ki girka musu abinci.
A'a, bari ta nuna maka halinta, kaga kai ma alamun kai ma ba mutuncin ka take gani ba. Dan da tana ganin mutuncinka ba za ta faɗa maka wannan maganar ba. Ni da gidana ni nake so kayan abinci in kawo. In wata yayi in ɗauki albashi in baki Huwaila. Ki ci ki sha ki kwanta a guri mai kyau. Amma raini ya shigo tsakanina da ke, wai tana maimaita wai tana ci da mu.
To ai maƙaryaciya ta kullum cikin ƙarya ta kai, shi yasa na fara mata wa'azi, ba ta da aiki sai zuba ƙarya.
Bari in fito miki da jakanki. Bari in fito miki da jakanki Huwaila, sai kin koma ƙauye ku ta Sokoto. Bari in fito miki da jakanki.
Haka muka yi da ke?
Bakar munafuka muguwa. Cin mutunci da take min a cikin gidan nan wallahi idan na ganta gaba na har waɗuwa yake ji nake kamar za ta rufe ni da duka.
Ya hankuri.
Dan baki kika ƙara ce min ya haƙuri sai na koɗa miki abu a fuskar. Ya haƙuri ke cin mutunci na kuma akan ido na? Eh, saboda kin maida na a titi, bani da wani aiki sai a titi. Idan kin ɓata min rai ki tunanin zaki ɗora min girki, shikenan abin da na iya.
Ya haƙuri, ayi haƙuri hajiya, insha Allah komai zai wuce. Waila.
Ka ga wagga mata jin nake da sai in kwaso ta in sa ta cikin kwalbar turare in rinka heso ta. Duk da tsumin aljanuna na gado sun ka tashi lan na in zauna ta. Kaga yadda nake da jikin ga in na hauta ai sai ta koma kamar bebin roba, lwace ta zan yi duka. Saboda mijinta na karwa mata azumi ke ki kujerar da zan motsa.
To kwaran kwatsa ke ƙara sai kin koma sau.
Ni awa. Kawai dai bakin cikin tara na kaji na ya kamin nan murmushin da mijinta kai min da hori da irin na yasa ba na iya barin gidanka. Da in nan mummaki kuma duk makwargwaron ta sai na bi shi na bubbuge ba ta kowa magana balle bala'i.
To gaskiya kan in kuma ji. In kika sake wallahi matan nan ta fusata da ke. To sai dai fa ɗora ki a ko a gingimaran ɗora keken tafi Sokoto.
Dan daɗin ganin ka cin ka ɗauke ni ina magana.
Yan aikin nan kuna nan kwantena kwantena wata na jira take ma a kawo da ke ita ma a kawo ta. To kuma ke kin samu rufin asiri zo ki riƙa nema ki wa kanki sawarwara.
Insha Allah ba ni ba Sokoto. Ai haƙuri sai an dawo.
Wallahi dole a yi miki ruƙiya. Dan wata kika jiƙa min aiki fa.
Yi hankuri, haka ba ta ƙara faruwa.
So kike Ko ofis yan bijilan ban taɓa zuwa ba tarin jini a kurkuku.
Haka ba ta ƙara faruwa.
To ka in kuma ji.
Insha Allah.
Kar in sake ji.
To mina hikinta, ka ta ko? Daɗa in gani tana yanka ɗan mutane za ta yanke mai makwargwaro ta yi farfesu da shi in yi shau. Ba ni yin shuru ina so ne, shi na burge ni ba ni yin shuru. Munahukinta, ke kuma minahika, ga ɗan uwanki minahiki a kai ni Sokoto. In rinka zuwa hayaƙi na ban kaɗa ta, ina kwance langa-langa bi iska ruwan sama su ban kashi. Ina nan inda baranda take ruhe. Bari to in dafa miki abinci. Ina dab da halaka matar ga zaman kujera zai mata in saka mata nauyi na. Yadda kasan babbar tirera ta hauta don ka ta fitar yadda kasan beben roba.
Yanzu Umma, yanzu har yaushe wannan abincin zai dahu? Haba Umma, so nake wai ki dan girki in ci ni ma kafin tafi gida ko?
A'a, ka tafi ka je ka ci abincin gidanka, ni ka ƙyale min nawa, a hankali zan yi abina. Ehe.
Umma, yanzu yaushe rabon dan ci ɗanɗanon girkin ki, tunda dai na zo kuma gashi ina gani ido ai guba ne.
A'a, to wai ni fa duk kaga abin da za ka gaya min, wallahi ba zan taɓa yarda ba. Abin da nake so da kai, yanzu zan shirya zan je gidanka. In je in gane wa idona yarinyar nan tana hidimar arziki, amma ka zo kullum abin da aka faɗa daban. Zan je gidanka na faɗa maka.
Alhamdulillah, ni ai zan so haka. Na fi son ki je ki gane wa idan ki duk abin da nake faɗa, in kika je za ki tabbatar kin ga hankali kwance, duk abin da na gaya miki yanzu nan gaba za ki dinga yadda da shi.
Kuma abin da nake so da kai, in zan je gidanka, ni ba zan ɗauki tsumma na in tafi in je gidan nan yarinyar nan ta rena ni ba. Sabon ɗinki za ka yo min, da sabon takalmi, da sabon hijabi, ka kawo min sa in je a mutunce na a girmame na in je in gano wa idona.
Haba Umma, ana maganin ƙaba kuma kai na kumbura. Mutumin da kuɗin mota yake masa wahala, kuma ta ina yanzu nake da kuɗin da zan iya miki sabon ɗinki?
A'a, to ni dai duk inda zaka je ka samo kuɗi, ka je ka samo kai min ɗinki ka kawo min, kuma da shi zan je gidanka na faɗa maka. Na ruwana. A'a, haka ake yi? Sabon ɗinki lalle ka yo ka kawo min shi, da shi za ni gidanka, ba za ni da tsumma ba. Kuma abinci na ni a hankali zan yi. Ehe.
Kawai duk dan kan ci Umma.
Ba za ka ci ba, ka ji ko? Ka tafi ka je ka ci na gidanka man, yau na ji ikon Allah. A'a, ka ƙyale min nawa na tsofaffi. In gaggara shi haka dai mu ci abi in ci abina.
Assalamu alaikum.
Kuma ka zo da sabon ɗinki na gaya maka.
Zan ɗauki takalma na mutu.
Wannan wace irin rayuwa ce haka? Ai ko zan je gidan nan zan gano abin da yake faruwa. Kuma Allah da sabon ɗinki nan da shi zan je a mutunce na in je in gano abin da yake faruwa a gidan nan. In gaskiya ne in ƙarya ne ma zan je in gano. Ai komai na babba ya fi na yaro. To.
Ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba, abin da duk ta ce shi za a yi bashe ba, san zuciya bacin tana ga shi ya jawo, mai cin gyaɗa kafin tauna ya fidda bawo, shi mai gida ita da iko to da ciwo, gashin kuma take yi wa mijinta bawo. Wa menene ne ya jawo, wa menene? Mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce, mijinta ce ne, mijinta ce.
Ka ɗan ci abincin nan a hankali mana. Sai loma kake zubawa kamar makaho? Sai ka ce abincin ƙarewa zai? Wallahi kafi ya ci.
Dinaru, ni fa so nake in ji kin ce abincin nan yayi daɗi. Ya kika ji shi?
Ya ɗan yi laba'asa.
Ya ba laifi. Maimakon ki ce yayi daɗi ki fasa min kai. Kin san wani abu? Wato fa an yi ittifaƙin cewar duniya a yanzu ba wanda suka fi iya girki irin maza. Wannan dalilin ne fa yasa da aka zo cin gasar waɗanda ya fi suka fi iya girki a duniya maza ne. Ba kya gani a irin su restaurant haka da gurin hotel hotel da gurin yin abinci, ba kya ganin maza ne?
Yanzu dai da kake wannan sharhin cewa ne abincin nan bai yi daɗi ba, ce maka ne fa yayi labasa. Amma ka tafi wani lissafin wani restaurant wani masu kaza, ai wace aka yi maka bai yi ba, ka yi iya ƙoƙarin ka mana da za ka iya yi.
Kin ga kazan nan ma? Wato da na tashi siyo ta. Sai da na zaɓi guri na darje na siyo fresh wacce ma ba a sa ta a fridge balle ta kame ki ji naman ta cikus.
Kuma sai da na duba budurwar kaza tukunna sannan na siyo.
Wato kai dole sai ka kuntata min zuciya, sai ka tabbatar wa duniya cewa ba ni ce na sai abincin ba, siya aka yi aka bani na ci. Me ya kazancen wani siyan kaza? Me ya kawo? Nan gaba za ka fara bayanin yadda aka siyo spices ɗin girkin da yadda aka siyo shinkafar, komai sai ka yi bayani dalla dalla, ba ni nake siya ba. Kai ka fito ka gaya min ka gaji da bana abinci ko ma cire kuɗi na ina zuwa restaurant ina siyan abinci na ina ci.
Haba Zinaru, in saboda Allah ina baki labari, komai nawa fa naki ne, kuma duk danki farin ciki fa nake yin wannan abu.
Domin ka faranta min zaka sani a gaba kana mun gori? Ba sai an haƙura da ci ba, tunda ina da uwar kuɗi na ba sai in je in fita wajen siya ba. Me ne wani budurwar kaza sanda kake siyan ta? Duk me ya kawo magana? Magana fa ake na girki. Me ya kawo kuma siyan abinci?
Ai sai ki tozarta ni. A ce matata tana fita wani guri tana cin abinci.
A to ba sai in daina ci ba? Sai in daina ci in koma ni da uwar kuɗi na? Sai in daina ci. Na ga da zaka karɓo aure na ce maka akai da ci na da sha na sutura ta da komai nawa yana wuyanka, ba a wuya na ballanta naka ji daɗin yin mun gori. Ka ce ai hakki na ne ban sauke ba kake taya ni saukewa.
Kin gani so nake ma ki cinye da Allah in daɗa miki mamana. Haba haba Zinaru na.
Kake da wani abin haushi.
To cinye wannan ɗin. Ki ci naman mana. Budurwar kaza ce fa.
Cikin sa'ada ma abin mutum ya ci abinci ba za a bar shi ba.
Mijinta ce, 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 mijinta ce.
Kamar kana nan mun gode da mun sha.
Akwai ragowa ta ma sai in ƙara miki, cinye wannan. Ci ci. Budurwar kaza ce fa.
Nuna, a bar mata maka daɗi a baki ba za a bari ba.
Wato kun ba za ka gane wasu ma. Ai mutumin nan wato ɗan aljanna sai dai wani haɗu da shi. Na tabbatar ma shafar nan ba ƙaramin iya kiwo ta.
A haba da Allah.
La haula wala quwwata illa billahi. Ji ne wallahi in duka san in janyo auren nan kawai ya zo.
Allah abokina.
Allah ko nan take.
Kai abokina, har yanzu ba za ka yi hankali ba. Kullum abin da ke gani a social media sai ka dinga mai da shi gaske.
Abin da yake faruwa a gasken shi suke ɗauka suke yin kwanta kan shi. Ni fa tuntuna ma shi yasa na sa wacce nake fatan ta zama iyalin na Ruma kenan. Na sa ta kawai ta manne wa shafin nan na ɗan aljanna da shafa.
Ikon Allah.
Saboda kawai duk abin da an zo ta riga ta goge, ba sai mun zuba kawai ɗora za mu ci gaba da tafiya.
Ba gaskiya ba ne, suna yi ne kawai saboda su ji hankalin mutane haka su yi shi kalkal yi kyau ya abubuwa wawa saboda kuma ku dinga tunanin haka ne. To ba gaskiya ba ne wallahi. Kuma komai da kake gani ina faɗa ma sai da kuɗi. In ba ka da kuɗi wallahi ba uban da zai ko kallon ko a da kake kalle kallon a cikin abu a waye social media da waye waye kuɗi ne bai sa. In ba kuɗi wa billahi lazi ba za ma su posting mai kyan da za ka gani haka kalla ba. Ka tsaya malam mu je mu nema, in ka tara malam yan canji shikenan ka gama komai.
Ko kullum tunanin lungu ne da ku ba za ku taɓa wayewa ba. Yanda kuke a lungun a lungun za ku don kwafe saboda ba wani tunani.
Ba wani Ba wani
Irin ku ne shekara 10 a lungu ba ku taɓa fita daga local government ɗinku ba, kullum haka za ku.
Shikenan ba wani abu, mun yadda ba mu a haka. Haka da mu dai har yanzu mu dai muna nan muna nema. Idan Allah Ubangiji kuma muka haɗa suka yi yawa muka tara kuɗaɗen muka tsaya da ƙafafuwanmu sai mu tafi.
Ba ka ganin fina-finai? A fina-finai ma ka za ga saurayin ba komai kuma ya zo ya aure, malam an zo kuma an wadata saboda ai shi aure buɗi ne.
Fim da kake gani ba gaskiya ba ne kuma kai ma ka sani, amma har yanzu ba za ka ɗauki wannan daga zan gaya ma ko menene ba. Ba za ka yi hankali ba har yanzu ka gane to ba matsala.
Abin da ake yi a can a gaske shi suke ɗaukowa suke yin fim a kai.
Hello viewers, da fatan kowa dai na cikin ƙoshin lafiya. Ni ce dai taku Shafa'atu matar ɗan aljanna. Kamar dai yadda kuke gani a koda shi ƙorafi na ɗan aljanna baya son cin abinci. Ni kuma Allah ya mun son girke-girke. A rana sai in masa girki sama da kala 10 domin jin daɗin sa. Amma ina ɗan aljanna in ta fama ya ci ya ci, kun gani kala-kala abincin da na dafa. Nan ma soyayyar nama kun wasu? Amma wallahi gaba ɗaya ko ƙanshinsa ba na so in ba ɗan aljanna ya zo ya ci ba.
Allah da shi tsine mai yin ƙarya. Azaba.
To don haka yanzu ku bari. Ɗan aljanna ya kusa shigowa cikin gida. Da zaran ya shigo cikin gidan nan zan yi maku recording kamar yadda nake a yanzun nan. Ah, ina ganin comments ɗinku, ku dai bari bar ɗan aljanna ya fito because this is surprise. Ina so yau mu sa shi ya ci abinci dole kuma sannan ya share faida.
Don kuma ni bari ƙarya haka nan ta yana can tana zuba musu.
Huwaila. Huwaila, wallahi a gidan nan yau ko ki mutu ko ki rai, yau sai kin bar gidan nan. In kukan jini zaki yi Huwaila, yanzu zan kira hadimin na sa'u sai kin bar gidan nan.
Na rasa wani irin amarin kunni na gare ki Hajja, ni ho ba da ke niki ba, misa wai da magana hatta kai miki cikin kunnen ki.
Oh, to me kika mai da ni kurma kenan?
Ni ho ba da ke niki ba, cewa ni Allah shi tsine mu yan ƙarya.
To waye tsinan nan? Da wa kike yi? Daga ni sai ki a cikin gidan nan, wa kike tsine mawa?
Ni ba da ke nake ba, haramun na a dai rage yi. Da haram.
Kin ga Waila, na za mu da ku da ke a cikin gidan nan.
Sakanni Hajiya, Sakanni ina da aljanun gado an raba an ba kuwa kasu miki mugun bugu a hadarin babbar tilera ki.
Ba mu da kirki.
Ina da su. Ranka shi daɗe ne.
Yau wasan ya rabu ce ko ce ko anan.
Yi ai.
Amarya, amarya.
Na kuɓuta wallahi. Wani mugun abu an ka zo min.
Ikon ya?
Eh.
Sannun ka da zuwa.
Yawwa, yawwa, amarya ya gida.
Na ji daɗin ta Allah ya ƙara ka. Kayan kuma wanga ina ya samu wanga mai kama da ciwo kai ji shi abu duk ya tsoce. Kai ko ɗiba ka haka ina tausa, amma tun da to gida ma yanzu shina mai da jiki ne. Wanga abu sai iska ma kai ya wuce da shi, ni ba sai inda Alhaji ya rangamo wanga ba. Allah shi ta kawo baki cikin gidan gani kai in sa in kuɓuta ga mata kullum cikin bala'i masiwa ta kulla min kaya in koma garin mu. Ni zan na yi garin mu ga na fara kuma tu na ma hita girma.
Shigo mana, shigo mana.
Ah, to ai haka.
Shigo. Assalamu alaikum.
Tunda an matsa.
Bismillah, sana sana sana.
Ikon Allah.
To ka gani ma? Wato ita haka Allah ita. Bata ma san zamu zo ba ga sha ta yi maka tanadi.
Ayuba. Haka ake abin arziki a gidan nan?
Eh, ga su nan ni ma nan da zo tarar da su an ajiye su. Haka ake a gidan kullum.
A dole kai shar da kai.
Shafatu.
Na'am.
To ga ta nan ma ai.
Ikon Allah.
Masoyi na bugun zuciyata.
Sannu da ƙoƙari.
Yawa sannu.
Amarya.
To ga nan shigo. Za mu gana da shi tukuna, ga nan shigo yanzu Allah yadda. Zan shigo yanzu Allah yadda.
Masha Allah.
To fa dama ce a gare ka a gare ni.
Wai kana nufin kawai nan maraba daga sashi?
Maraba.
Wai kura da ta ga bakin jaki.
Ka ci abinci kai hani'an. Ai tafaddal kawai. Ta ina za mu soma?
Eh, to ai bari. A ikon Allah. To ai ga wani abun kusa da baki. Ka san kuma shi nama ai an ce sunna ne.
Eh, Da haka ta kamata a soma.
Ta nan ya kamata. Eh,
A to ai ni ma din. Ai kaga ta naman ya kamata ni ma in soma. Ko ba haka ba. Alaikum. Wato Salmanu, matsalar da ake samu. Ita zuciya ba ta da ƙashi.
Ayuba. Ta ji zaƙi cai.
Wato ya ji dahir kori. Ai Allah ya mata baiwa.
Wannan amarya taka da zaƙin hannu take.
Abawa, in ma dai ba ita ta yi ba dai, an dai. To haka ake hidima a gidan nan. Ai haka take da zaƙin hannu.
Honey.
Ina zuwa.
Habibi.
Ina zuwa.
Ta ji fa wasu sunaye na masoya da ake jerowa. A'a, kai mutumin nan.
Nurul Kalbi.
A'a, to ai ka kare ɗin ko? Ka san kiran na menene ba.
Ina zuwa. Bari zan fara ƙoshi tukuna.
Honey.
Ina zuwa. Ka san na kware.
Kaga.
Kan da
Je ka ji menene. Wacce take maka irin wannan goma ta arziki. Ai aji aji kokinta ko? Haba. Ai je ka dawo, je ka dawo.
Ina zuwa ranar. Wanda ina zuwa.
Je ka dawo.
Wannan. Yaya ne sai kuga min kira kike.
Ashe dai namu ba irin nasu bane, da daɗi namu ba na kantin su bane. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, ki sai Dahir Kori har ki ɗan san uwar gida.
Bani Dahir Kori.
Eh, mun zo da Dahir
Dahir Kori.
Kuma karɓi Dahir Kori.
Ma ki bani Dahir Kori.
Na zo in baka Dahir Kori.
Mun batun Dahir Kori.
Ka ji dai batun Dahir Kori. Ya sa daɗin girki, ya sa ƙamshin girki, ya sa ɗanɗanon girki. Gashi akwai inganci, sannan kuma kwai auki. Dahir Kori alfaharin matan gida.
Lallai Dahir Kori na kira shi da sirrin gida.
Ashe dai namu ba irin nasu ba ne, da daɗi namu ba na kantin su ba ne. Amarya dan ɗanɗano na girki yayi armashi, sai Dahir Kori har gidan Sai Dahir Kori.
Mutanen Kano ta Dabo. Don mutanen Kaduna tamu.
Sai Dahir Kori.
Har mutanen Jigawa duka.
Sai Dahir Kori.
Katsinawa.
Dahir Kori takamar mu ita ce inganci abun girki kowane iri ne. Dahir Kori farin cikin masu gida.
'Yan Kebbi ma.
Sai Dahir Kori.
Fatiha! Allah ya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida.
Allah ya raya Rufaida. Allah ya raya Rufaida.
Allah taimake mai gari.
Liman.
Addu'a dai an shafa. Abin da ya rage yanzu a lema da goro.
A'a, kan wata da hankalinka. Eh, na san kira. A je a kawo abin da za a tafi.
A miƙo kaɓakin nan.
Kayan Rufaida kayan daɗi, kayan Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha Rufaida ya shinkafar su garɗi daɗi.
Kayan Rufaida kayan daɗi, furar Rufaida kowa ya bi. Mu zo mu je mu sha
Halo?
Yaya Atina ta sauka.
Ta sauka? Alhamdulillah.
Mace aka samu.
Mace aka samu?
A sa mata Rufaida.
A sa mata suna Rufaida.
Rufaida yogurt, Rufaida rice, kayan Rufaida, gamsuwar birni da karkara.
Lagawo shinkafa.
Ba duka mai kyau zazzafa.
To ki gaida gida.
To gida ya ji.
Assalamu alaikum.
Kai ka fito? To Allah ya tsare.
Ina yini?
Lafiya lau. Assalamu alaikum.
Kai, kin ga yadda yadin nan ya kwanta a jikin shi, ya yi lub lub lub. Kai, shi yasa mijin ke ke burge ni. Wai me ya sirrin ne?
00.
Ban gane 0 0.
Lambar su zan baki ai.
Lambar su waye kenan?
GNG yadi ne ai.
GNG.
Hakika yadudduka na GNG su ne suka fi dacewa da 'yan zamani masu son kece ne a fagen yadi. GNG ya tsere sa'a shine yadin da idan ka ɗinka zai bi jiki kamar a nan aka yi shi. Akwai kalolin zamani domin fita kunya. Kuna iya garzaya domin samun yadi na GNG a kasuwanni, musamman a shagunanmu da ke lamba 2 AAK House, IBB Way, ko kwa sauran shagunanmu da ke kantin Kwari da ke birnin Kanon Dabo domin sayan ɗaiɗai ko sari na diloli. Kazalika manyan 'yan kasuwa da ke buƙatar saka oda. Don ƙarin bayani a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Ya kamata ki gaya wa mijinki domin ki daina kalle min mijina, domin naki mijin ya riƙa burge ki. GNG yadi.
Kwantar da hankalinki ƙawata, tunda kika riga kika faɗa min yanzu a guje zan tafi gida kuwa zan faɗa wa mijina, ba zan ƙara yaba miki mijinki ba.
GNG a shirye muke don samar da farin ciki a kasuwancinku. Yaya ne sai ƙuga min kira kike? Menene?
Yanzu ka san nawa ne ka zauna kake ci saboda mutuwar zuciya, ka ɗauko wannan bigaggen abokin naka kun zauna kuna.
To wai ke menene matsalar ne?
Yanzu na ga bidiyo na ko danna bidiyon nan ban yi ba. Kun zauna sai cin naman nan kuke yi. Wannan wani irin abu ne wannan?
Yanzu dan ƙwayar.
Wai ƙara lashe hannu kake yi?
To wai ba zan lashe ba? A ya na ta ba zan lashe ba. Tsakani da Allah abin nan ya riga ya yi komai da komai da
Ya yi komai da komai, ga amfaninta ba amfaninta ba ne yanzu na mu ɗauki content ɗin nan.
Ke yanzu ba kya kuɗin ki samu lada, mutum ya raɗe bai ci nama ba kin zo kin baki ya ci, kin san ke ma ban alfarin ki ne.
Na dafa dan lada ne ko na dafa dan lada ne? Ni ba na dafa dan lada ba ne, na dafa ne saboda audience.
Za ki nemi aljanna ba?
Wani irin aljanna? Wani irin aljanna? Hanyoyin aljanna suna da yawa. Eh, sai yanzu na dafa abin nan saboda buƙatar yin content ɗin nan kuma ka sani, amma ku zo ku zauna da kai da abokinka kana ci, wallahi kai mugu ne wallahi.
Wai ki wani irin mugunta ne ya mutum ya zo shi ya zo yana ci, ni kuma ni ba zan ci ba tsakani da Allah ya wura sai tsinke yake yi.
To ba sai ka hana shi ba, sai ka ce masa akwai abu kaɗan da ya rage.
Har yanzu ya wuna gashi ni fita yake, na rasa yadda zan yi da shi, ya kike so ne. Sai in ta kallon sa yana ci ni ba zan ci ba.
Eh, ka ta kallon sa shi din ma sai ka hana shi ci domin abun wayar tana nan. Na shigo ne fa in so ɗauki waya fa na zo samu kun zauna kuna ta faman ci min kaji.
Yanzu ba ai ba matsala ba ne dan Allah. Sai mu je yanzu a ɗauki waya, a ɗauki wayar ni ba ni ma sai in ɗauka annan ji ba zai gane ba. Ba shikenan ba. Ni a ciki na tashin hankali mu je a ɗauka.
Ka tabbata wallahi ka tabbatar an ɗauki bidiyon ne da sai tafi trending. Ka tabbatar an ɗauka mai kyau yadda zai yi trending.
Kin kuɗin ɗana naman nan?
Ban gane ɗanɗana ba ni na dafa ba.
Mu je, mu je dai. Ba komai, mu je dai, ba matsala. Allah ya ba na so mu fita ne a haka. Ni ina so ne ke ma ki dan shiga abun, ko ba haka ba? Kin ga ba haka ba za a gane abin da muke yi ba.
Mu je, mu je, mu je to, mu je.
Yanzu kawai bari in je, da na je zan fara ɗaukan sa kawai, da mun je sai mu ɗauka gaba ɗaya. Shikenan, mu taho taho taho. Na ma danna mu to to to.
Masha Allah. Irin wannan haka haka.
A'a. Aziya.
An fito?
Salmanu?
Ayuba.
Ka ita dai aka Allah ya toto Allah take da tafi, kaga ashe wayar ta ma ba ta so ne aiki.
Ayuba.
Haka kai buɗe buɗe da abincin nan?
Ai wata yunwa ce tun safe nake adana ta. Shi yasa ina ganin wannan nace to alhamdulillah. Na huce haushi na akan su.
Da ka shiga duk ka cinye komai sai kashi?
Wai kana ai na tarar bako ne.
Wani nan da ta bako wannan, haba Salmanu, ya haka? Lillahi na ni kaina wai naman nake jira da zo dan ci, kuma kai daga cin ɗaya sai zo taraka cinye duka.
Ai baka da matsala, na san irin wannan ana ware na mai gida. Eh, baka da damuwa. Kai da gidanka?
Eh, lalle kuwa. Ka ganta tafi, ina jin lemo za ta kama kai.
Allah ya ƙara zaƙin hannu. Ikan Allah, Shamilu ne. Alo? Shamilu? A'a, kar ku jira ni, ku ci abinci wallahi. Ni nan na yi ƙat. Eh, ku ci abinci, ku ci abinci sai na dawo. A ku ci, kar ku jira ni, ku ci abinci, ku ci abinci. Eh, sai na dawo.
Ai baka ci ba. To. Bari in sa, bari a kama ka lemo.
Lemo kuma? Na yadda na take cikin nan na hauya. In na sha lemo yanzu amai zan wallahi.
Shikenan, wai tafiya za ka yi?
Yanzu ma sai na ɗan yi gudu-gudu a hanya. Cikin ya ɗan faɗa.
Mu je in daka maka.
Baƙi masu
Uban wa za ki kai ma wannan lemon?
Baƙin mara sun ka tafi su.
Maida shi.
Hajiya ci
Na ce ki maida shi, ba zai sha shi ba. Munafiki matsiyaci. Ai dole ka ce in ka sha lemu za ka yi amai. Me ke kuma ke wani kallo na?
A'a, Hajiya. Na azuwa abokin kwanta ɗinki na.
Ina ruwanki? Ina ruwanki? Munafika, so ke ki ji me aka yi a cikin falon? Na san wataƙila kina nan alaɓe kina jin duk abin da ake yi. Kuma bari ya fita wallahi. Wallahi sai ka biya ni abinci na. Kuma wallahi wannan bakin cikin duk akan ku sai na duk akan ku wallahi duk sai na sauke shi.
Ya hankuri Hajiya. Ta haɗa da wanda ya laƙume ka. Bari a sa miki shi cikin firji. Ya lunƙume kaya ya ci banza shi ya daidai da ke ta maki tukton tipton yake ko mina na ke ba gida ake sai lankwame lankwame ya lashe ina ma ya gayyace ni Musa miki bakin ciki yau ki kwanda hawan jini.
To alhamdulillah ai amarya ni na tafi. Ai ba ma ta tsaya mun yi sallama ba.
Eh, kai dai ba kai komai ya kankama ba.
Ayuba.
Eh.
Ayuba, ka ji tsoron Allah.
To da tsoron ka zan ji?
Haba Ayuba. Yanzu ashe haka ake gatan taka a gidan nan. Amma kullum baka da aiki sai korafi. In Allah ya bawa ni'ima fa ya gode masa. La in shakartum la azidannakum. In kuka gode Allah sai ya ƙara.
Wala in kafartum.
Yawwa, inna azabi, sai azaba ta biyo baya. To kaga tunda kai ni'ima, ni kaina yanzu kaga ni'imar da na ɗiba.
Kenan ni kafircewa ne kenan.
A'a, amma dai kar ka gode.
To ai ko godiya ce yanzu kai zaka godiya. Dama ka ce ai godiya mana.
Ai baka ji ina jaddada ai ba.
Duba ba. Kaga ba.
Me ya faru?
Ji kuma tinka fa.
Ayuba.
Inda ka san fa fanke.
Daga ci ɗaya har kuma tusu taso?
Gaba ɗaya kyalli kake yi. Sai na so kake sai ka ce waina.
Na kai ka?
Wani irin ka kai ni?
Kullum ba haka ake ma.
Kai dai abin da ka gani kenan. Haba Salmanu, an riƙa saka imani a cikin zuciya, ka fa yi karatu ba kai karatu ba. Daga shiga in fita yanka ɗaya fa na ci naman nan fa.
Amma kana dawo kai buɗi buɗi da shi ba. Komai ka cinye.
Kai yanzu Ayuba baƙo ya zo a tare shi da liyafa ya ɗiba. Abin a gode wa Allah ne.
Gaskiya. Dole ka gode.
Yawwa.
Ni ma alhamdulillah.
Ai kuma ku godiya.
Eh, muna yi.
Ci da baƙo.
Muna yi.
Akwai lada.
Gaskiya ne. Muna yi. Eh, yanzu kai kore ma ba za ka iya sha ba.
Wallahi na ɗaya na gaya ma yanzu ma da ɗan poppoti zan bi hanya saboda cikin ya ɗan faɗa.
Gaskiya ne.
Zan je su Shamilu suna jira.
To a gaida Shamilu.
Sai ka fito.
To shikenan.
Allah ayo amarya godiya.
To. A gaida Shamilin da Hambali. Assalamu alaikum.
Wallahi sai ka biya shi. Na rantse da girman Allah Ayuba sai ka biya abincin nan wallahi. Saboda tsabar wulaƙanci, ka san wannan abincin na girka shi ne saboda za mu yi content da kai, sannan ka zauna wannan figaggen abokin naka ban san daga ina ka ɗauko sa ba. Sai ka ce yayi menene mutumin da ya ci prison ya zo ya zauna ya cinye min abinci duka?
Ha, wai ke ni me na a ciki? Ni na ci? Shi fa ya ci abin nan.
Amma da kai ka kawo shi, in ba kawo shi gidan ba zai zo ya ci?
To cewa yana so ya zo ya gaishe ki, kuma me laifi na zo da shi ya gaishe ki?
Ni na ce masa a gaba suna zo a gaishe ni ne? Mun yi da kai wani ya zo ya gaishe ni?
A'a, Shafa'atu, ke fa kike posting a social media kina gaya wa mutane abubuwa na zamantakewa suna jin daɗi, kina samun followers, aku kike da buƙatar mutane, kowa so yake zo ya ganki, shi sa shi ma ya zo.
A'a, ni abin da na nuna zamantakewa nake koyawa. Wa'anda suke biyo ni kuma zamantakewa suke koya, ba mi da cewa zaka zo in girka ma abinci ka ci ba. Na girka abincin kwata saboda wulaƙanci kai ma har da kai za a zauna wai a cinye abincin nan.
To ni na san zai ci ne, ni ban ma san yana da ci haka ba. Kuma maganar da ake ni fa duk wannan babatin fa da ke fa ni ma na bace ki, ɗaya fa na ci.
Au korafi kake ma ka ma ci yanka ɗaya, cinyar ka za ka ɗauko fa ina kallon ka fa. Ina kallon ka fa ina maka ido, kai kunnen uwar shegu da ni.
Kar ki ƙara cewa na ci cinya.
To me ka ci?
Ƙirji na ci ba cinya ba.
Gaskiya Ayuba kana da matsala. Ina kullum ina maka magana akan son zuciya baka ganewa. Kullum ina maka wannan magana, ta yaya yanzu za a yi ka ce mu wai ka ci ƙirji? Ai wanda ya ci ƙirji ai shi ya ci nama.
Ni ƙirji na ci.
To shi kenan, kuma wallahi sai ka biya abincin nan, dan na rantse in fita za ka yi ka je ka yi yaya, ka je ka yi yaya, sai ka fita sai ka biya ni shinkafa ta da kosulo na da soyayyar kajin da na yi.
Wai ke ya kura da shan bugu gardi da ƙwace kuɗi, ya mutum izo itimur masa abu ya cinye su gaba ɗaya ya rubuce kasu fa na zo na tarar, kuma kina magana ni zan biya, ai da na sani ma ni na zo na ci aka ci tare da ni.
Kuma idan har kaga cewa kai ba za ka iya zuwa wannan ka je ka nemo min kuɗi ba, to ka sani da yarjejeniya sai ka yi bidiyo ɗaya ɗaya 10 a rana, gobe kuma za kuma ka yi shi.
A gobe?
Gobe.
Kin manta gobe umma za ta zo gidan nan, kuma ina kika ga daman yin ɗaukan wani bidiyo.
Okay, haka ne. Gobe gogo za ta zo. To kuma kai fa yau ɗin nan yau za ka min bidiyo na yau ɗin nan sai ka biya shi wallahi.
A wannan daren?
A wannan daren kuwa, a wannan daren. Kai ka san zafin da na ji? Ka san zafin da na ji a zauna da kai a cinye abinci? Ka san komai? Kuma sannan ba a yi rolling ba?
Kin ga tunda kin shaka ni bari in yi nan.
Au, ka gama cinye ƙirjin kuma ka tafi? Me za?
Hannu zan wanke.
Wallahi ba zan yarda ba, kuma duk da na ƙara ganin wannan figaggen mutumin kamar an ciyo shi a prison, wallahi wallahi ni da shi a cikin gidan nan mugu kawai. In ban da baƙin mugunta ka zauna a ce ɗan adam ɗaya ya ci kula wannan duk girman kulan nan ya zauna ya cinye shi, cikin zani ne da shi. Haba. Waya na ga ka daɗe ne. Huwaila. Huwai ya kamar tana kicin. Huwai.
Ana ta juya shi ci ba waina ba.
Wato Dauda, abin da ya sa na ce ka zo ina son ganin ka. Wata matsala ce take tasowa, wadda matsalar nan ba kai kaɗai za ta shafa ba, ba iyalinka kaɗai za ta shafa ba, duka zuri'anmu wannan matsalar ta shafe mu. Idan matsalar ta fito ya zama duk gari an san abin da yake faruwa, ni kaina idan na zo wucewa sai an nuna ni an ce wancan shine yayanta.
Kake wannan maganar wani abu ne? Ni aka gani ake to.
Dauda, kar ka nuna min baka san komai ba. Dauda, ka san abin da yake faruwa a cikin gidanka. Yanzu kamar ka, Dauda, baka rasa ci ba, baka rasa sha ba, da kasuwancinka da arzikinka, amma wai a ce wai kai ne a cikin gida iyalinka za su dinga jujjuya ka kamar waina, wai abin ƙazanta ma abin haushi. Ba wai na ce ka taimaka iyalinka ba, amma duk sanyi duk sanyi wai da daddare take tashin ka kai wanke-wanke.
Munzali, magana ta gaskiya, Kowane ɗan adam da kake gani a rayuwa akwai irin tasa ƙaddarar. To ni wannan ƙaddara ta kenan.
Ƙanwar tawa ce ƙaddararka?
Ba ina nufin ƙanwarka ba. Ina nufin abubuwan nan da ka zayyana cewar ina yi shine ƙaddara ta.
Oke, kasancewar ka mijinta ce shine ƙaddararka?
Kaga, ni dan Allah dan Annabi, ni ka bar wannan magana. Ni fa inda na san cewar da na haɗu da kai yanzu kuka kirawo ni da wannan maganganun za ka yi min, gaskiya ba zan zauna ba. Ni fa dan Allah kaga yanzu dare ya fara. In na je yanzu sai ta yi mun faɗa.
Wai zai ma faɗa?
Zin har mana.
Dauda, wallahi sai an ma ruƙiya. Wallahi in dai haka ne yanzu kana maganar wai ka je matarka ta saka a gaba ta yi ma faɗa. Wannan yana nufin wallahi akwai wani abu a jikinka.
Kaga dan Allah, salamu alaikum, sai an jima. Dare yayi, sai an jima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dauda, ni ban ce kar ka taya matarka aiki ba, amma a matsayinka na cikakken namiji a cikin gida, ai kai ya kamata ka sa aiki. Sau da dama ina ganin ka kana wucewa kafin in san wannan matsalar ta faru. Wani lokaci da gajeren wando za ka fito yake ce min wai an aiko ka. Kai, gaskiya akwai matsala. Wallahi wallahi wannan dole sai na sanarwa da ƴan uwa sun zo an shiga wannan magana. Kai in ban da dare yayi, wallahi a daren nan ma sai na je na same ka har cikin gidan naka, amma Allah ya tashe mu lafiya.
Ƙarshen ƙurewar daɓe, girki a sa Dahir Kori. Uwar gida, mene zaɓin ki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene sirrin girkin ki?
Ni sirri na Dahir Kori.
Da me kika mallake mijinki?
Zaɓi na Dahir Kori.
Menene ke gyara miyar ki?
Zaɓi na Dahir Kori. Daɗin da yake Dahir Kori ya fi dubu wane su ɗari. Ga albashir 'yan uwa mata, kar auce ku da Dahir Kori.
Amarya, in zaki soya ko farfesun ƙura ƙarya, ki ji ƙamshi na tashin ɗoya, da menene kika amfani?
Da farko in zan farfesu da Dahir Thyme zan fara. Sulalan nama har suya da Dahir Thyme nake zarra.
A lalle kin gano sirrin Dahir Thyme shine ƙarshe.
Ɗanɗano.
Sai Dahir Kori.
Gamsarwa.
Sai Dahir Kori.
Sinadari.
Sai Dahir Kori.
Daɗin girki.
Sai Dahir Kori.
Ƙamshin girki.
Sai Dahir Kori.
Ka je ka daidai.
Sai Dahir Kori.
Da ango ya mance hularsa saboda daɗin Dahir Kori.
Gida gida.
Akwai Dahir Kori.
Wajen gida.
Akwai Dahir Thyme.
Restaurant.
Akwai Dahir Kori.
A kantuna.
Akwai Dahir Thyme.
Kasuwanni.
Akwai Dahir Kori.
'Yan tebur.
Akwai Dahir Thyme.
Supermarket.
Akwai Dahir Kori.
Kun 'yan sari.
Akwai Dahir Thyme.
Wurin diloli.
Akwai Dahir Kori.
A ƙauyuka.
Akwai Dahir Thyme.
A birane.
Akwai Dahir Kori.
Manya sun san Dahir Kori, yara sun san Dahir Kori, tsoffi sun san Dahir Kori, dattawa ma Dahir Kori, 'yan mata Dahir Kori, matasa ma Dahir Kori. A tabbas Dahir Kori Spices ku ne zaɓin mu, ko an zaɓin mu. Madalla da Dahir Spices.
Duniyar ɗanɗano.
Farawa da sallama gare kuma abota aminci da buƙatar walwala da sakewa cikin kwanciyar hankali. Ga dama gare kuma tafiya da ke neman gidajen zama tare da iyalansu cikin aminci. Mun yi muku tanadin gidajen alfarma na Metro a cikin birnin Kanon Dabo, wadataccen falo da ɗakuna na alfarma, wadataccen banɗaki da ɗakin girki kamar kuna a gidajenku, dawwammamiyar wutar lantarki da wadatar ruwa da na'urar sanyayawa da ɗumama ɗakunanku, da ruwa da firinji. Ku hanzarta kama naku, ina masu zuwa jihar Kano domin jinyar marasa lafiya, ko kuwa ango da amarya na neman gurin shaƙatawa da iyalansu cikin mutunci da kwanciyar hankali. Ku tuntuɓe mu domin tanadar muku muhallin kwana mai inganci na Metro a lambar waya 08096822711. Metro, gidajen kwana na alfarma.
Barci ya rinjayi baban Fawaz. Firgigib ya farka. Ina lokaci ya ƙure. An kama hanyar zuwa makaranta, mota mai ya ƙare. Allah sarki su Fawaz da Ilham, yau an daɓa a ƙasa zuwa makaranta. Masu babura mai caji na ta wuce su. Makaranta ta cika, ana kawo yara akan babura masu caji. Ya yi kwafa ya ce sam ba za a bar shi a baya ba.
Shi ma ya bayyana a katafaren wajen sai da babura masu caji na Asiya Automobile domin huce haushi.
Ba shakka Asia Automobile Machine babura ne masu caji masu ƙwari da ƙarko da ake dogaro da su. Ana caja shi da wutar lantarki, ana caja shi da sola, kuma yakan ci kilomita 70 zuwa 80 har 120 cikin biyan buƙata, kai har ma da ingantattun babura masu taya uku, duk masu caji da nagarta. Haukaje ko ina tare da Asia Automobile Machine. Babur mai caji na Asiya, hutun huce haushin abin hawa.
Assalamu alaikum. Alhaji, lafiya muna tsaka da mitin ka kira ni?
Bai san kira ka ba ne?
Ka isa Alhaji, haka yawa ai.
Musa, me yake samun mu ne dan Allah dan Annabi?
Me faru?
Fi sabilillahi, ka gani ba. Ka gani ba. Kaya gashi gaba ɗaya namu, label ɗin da muke ɗorawa akan kayan nan. Mutane ma ɗauka suke a ai kayan ma jibi ne sai da su ake yi. Ka gani, duba gani.
Alhaji, sai fa da ne maka bayani cewa in dai so muke mu riƙa samun level na zamani kuma wanda ake yin sa da injinan zamani, to fa babu shakka sai mun je SA Bagadawa Polybag and Packaging Materials. Sai da na gaya maka kace kai ka fi buƙatar na bugun ƙato da muka saba yi a baya, ba dole mu samu matsala ba.
A to shikenan. Ai na ga Alhaji Manga ya fito. Mu je mu samu Alhaji Manga in ya so ya samu a hanya.
Ai shi ya jima da ɗaukan saiti ai.
Yawa.
Sai mu je.
Same shi.
Mu je kawai.
Wace hanya
Ba matsala. Mu je kawai.
Wato Alhaji, kar ka taɓa samun damuwa. Zuwan ka wannan kamfani namu na SA Bagadawa Polybag and Packaging Material Enterprises, za ka samu gamsuwa da duk abin da za mu yi maka. Muna buga level na kowane irin abu, in dai packaging za a yi. Don Allah ya in ka zo nan, ka samu biyan buƙata. Alhaji, muna yin level na table water, muna yin level na yogurt, muna yin level na juice, muna yin level na spices, sannan muna yin level na cooking oil. Duk inda muka yi maka shi, ka saka a jikin abin da kake so kai packaging, zai ja hankalin mai sayi. Za a samu kyakkyawar riba, insha Allahu rabbi.
Alhaji, na gode. Wato ba dan Allah ya sa Musa ya kawo ni ba, ai da ruwa ya ci mu.
Eh?
Tabbas.
To Alhaji, ya kuma za mu da wancan masu bugun ƙata?
Ka rabu da su. Ka rabu da su can su je ruwa ya cinye su kadai.
Mijinta ce, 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 mijinta ce. Mijinta ce ba za ya daina tagumi ba, sannan ba za ya iya nuna ya fishi ba, ana ta juya shi ci ba waina ba. Mijinta ce ba za ya sarrafa gida ba, matarsa ce da ragamar gidan bashe ba.